أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta a duk inda take a gurin kowa take. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata a duk inda take a gurin kowa take. Allah ka yi mana haka. Yan uwa, a gurguje wani ɗan tsokaci nake da shi wanda ba shi da yawa, shi yasa za ku ga lokacin sallah ma ya kusa, da yake shi mai shi ba karatu ya ba. Haka ina yawo sai na ga wani bidiyo na sarkin tarbiyya mai zage-zage wanda su Prof Ibrahim Makari suka turo shi ya yi zage-zage, wanda cikin ikon Allah da na ga bidiyon sai na tsaya na saurara. Da na saurara ma da yake a wayar Malam Kakisu ne, sai na tura cikin wayana, saboda ina saurara sai na ji warin jahilci cikin kalaman, duk da ba karatu yayi ba. To amma ya kamata mu ɗan nuna masa cewa kada ya tozartar da ilimi cikin wannan surutun. Ya zo ne yana raddi akan abin da Sheikh Alƙasim Hotoro ya faɗi cewa Prof Ibrahim Makari yana kiransa kuma yi masa tambaya, har wani zubin ma in yi masa tambaya cikin littafi kaza sai ya ce shi bai ga gurin ba, ya ce a'a ya dai yana ciki kusa da kaza, har Prof ya kai zuwa ga gano gurin da malamin yake ishara zuwa gare shi. Wannan magana ta jima, in ban manta ba tun cikin azumi ne Malam Alƙasim ya yi wannan batu. To sai a kwanan nan kuma sai na ga shi jahilin Prof Ibrahim Makari ya fito yana huci, yana surutu, yana rashin tarbiyya kamar yadda ya saba, yana ƙoƙarin ƙaryata shi Malam Alƙasim ɗin, duk da cewa ga mai fahimtar dalalatul alfaz zai gane cewa shi ma ya tabbatar ana kiran a cikin maganarsa, ya tabbatar ana yi. In kana da hankali kakan gane isharat, allabibu bil isharati ya fahamu. To amma dai sai yake yunkurin ya ce ai shi ma Malam Alƙasim Hotoro ya yi kiransa. To shine zan ɗan yi ɗan tsokaci akan abubuwan guda biyu. Zan sa shi ya yi bayani, sa'annan sai in koma. Duk da ni na fi gane karatu gaskiya, kamar yadda ka zo kai jahilci a TikTok, na zo na ɗora hannunka muna tafiya muna tafiya har muka kai danja bus stop inda jahilcin naka ya bayyana kuka yi bulokin ɗina. To irin wannan na fi so ka fito ka yi. Da Allah ku yi haƙuri, zan danna shi ya yi bayani tiryan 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 tiryan. Gashi zan danna shi ya yi bayani.
Da zai kai kamar shekara 3 baya takriban, ina Abuja, sai na ganin ba tana ta kira na, Tana ta kira na, tana ta kira na, ban ɗaga ba. Da naga kiran yayi yawa sai na ɗaga. Ina ɗagawa sai na ji an ce mun wanda yake kiran ka sunana Alkasim Hotoro. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, qasaman bi rabbil izzati. Yace mun Professor Ibrahim Makari ne ya bashi namba na. Buɗan bakinsa abin da yake faɗa sai yake cewa ya ji wasu karatuttuka wanda
To, wannan bayani da ya yi daidai wannan gabar, saboda ba su da hankalin fahimta in ba mun fahimtar da su ba. Daidai wannan gabar, shi wannan mara tarbiyya yana gazgata Malam Alƙasim Hotoro cewa fa tabbas da ya ce Prof yana kiransa ya masa tambaya ta ilimi, tabbas fa akwai wannan alaƙar. Dan gashi ma har Prof ya bashi nambarsa ya ce ya kiransa, wanda kuma wallahi wannan tataccen maƙaryaci ne, bai kamata a karɓi zance a gurinsa ba. Amma duk da haka in mutum ya zo yin shirme, kakan haska masa wata gaba, ka haska wa masu hankali da ƙila sa iya yadda da zancensa. To ya yi rantsuwa, rantsuwar irin su wa'annan ba a karɓa ba ce, don sun sauke ni a TikTok, amma suka ringa rantsuwa su wallahi ba su suka sauke ni ba, wallahi ba sauke ni suka yi ba, kaza kaza, suka yi ta rantsuwa. Amma daga ƙarshe sai gashi na fito da shaidar, gashi a rubuce su ne suka yi blocking ɗina. Wallahi rantsuwa suka yi ta yi. Shi yasa rantsuwar ku ba a bayyada ba ce, musamman ma kai maƙaryaci. Zan danna inda kai ƙarya, wanda in dai mutum ya tabbata maƙaryaci, to duk abin da zai, tunda ya saba khilaful asli, ya zo da khilaful asli. In an ce al'aslu fil muslim al'adala, to in yi ƙarya to koda ya zo ya faɗi ba za a yadda ba. Amma dai daga nan mun samu gabar da muke so, shine ya tabbatar da cewa eh, tabbas Malam Alƙasim Hotoro yana da alaƙa da Prof, yanda ya tabbatar da haka. Sai mu ji to bayan yayi kiransa me yayi masa, zai ci gaba.
Da zai kai kamar shekara shawarwari kuma ya ji gaba. Da naga kiran yayi yawa sai na ɗaga. Ina ɗagawa sai na ji an ce mun wanda yake kiran ka sunana Alkasim Hotoro. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, qasaman bi rabbil izzati. Yace mun Professor Ibrahim Makari ne ya bashi namba na. Buɗan bakinsa abin da yake faɗa sai yake cewa ya ji wasu karatuttuka wanda na yi, amma yana da wasu shawarwari, kuma ya ji abin yadda ake tarkibinsa, akwai ilimi a ciki da sauransu. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ya faɗa shi da bakinsa shi.
To, na rantse da zatin Allah, wallahi ko Prof ya san tsantsar jahilci yake wannan a cikin zaman da yake, wallahi Prof zai shaida ya ce kai jahili ne. Prof zai shaida ya ce kai jahili ne. To har na gidanku in yi shaida kai jahili ne, to ba yanda za a yi na waje kuma ya yadda wai kana tarkizin ilimi. Tsaya in sa inda Prof zai ba da shaida kai ɗin tataccen jahili ne. Har Prof ya tabbatar da kai jahili ne, ballantana ma Mala Alƙasim Hotoro. Ku tsaya Prof ya shaida cewa shi ɗin jahili ne. Gashi ku yi haƙuri. Ku tsaya Prof ya yi shaida.
Da 'yan uwa na tare da ni wanda na san rudud ɗinsu gare shi, irin su Malam Abul Fathi Muhammad Athani.
Prof zai
Wannan hadisi da yake cewa Allah yana da kwanji, kawai shi ke nan, saboda ba ka so in faɗi cewa wannan hadisin yahudanci ne, kawai sai in ce kaza. Ba ina nufin bai al-Imam Bukhari bai ne ba, ba ina nufin kaza ba, amma dai fitira ta malam, fitira ta, wannan hadisin ba zai taɓa yiwuwan karɓe shi ba. Wannan mubasharatan ba zai yi ba, jikin ka Allah ne. Qur'ani kuma yana ga min laisa kamislihi shay'un. Duk irin waɗannan afkar da kuke zaune a can, misali kuke ke kasan waje da sauransu, da irin waɗansu da abin nan, duk muna tare da wasu, muna magana da su, mun san irin usulubin su da manhajin su. Amma dai wannan hadisi Allah yana da kwanji aka rama kan lau a wannan ina kuma in Allah ya dan Allah ba mu dama, zan kawo maka jigajigan malaman sufaye wanda suka kai hari sharisan, wai hari mai ƙarfi Kan irin waɗannan hadisan ka ji maganganun da suka faɗa, ko nawa ko rabin nasu biya kaushi ba. Ba su yana nan insha Allah, dan dai nan ba filin naɗe ba shi ba ne. Amma malam kai haƙuri, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma wannan hadisi ba dai dama dan in zo nan in gaya maka duk maganar da zai maka daɗi ba ne. A'a, ba ka tafiya yake ba. Ba ka da dan muna tare da kai in ce duk maganar da zan faɗa sai ya maka daɗi. La, za mu iya samun sabanin fahimta, za mu iya samun kaza da sauransu, amma ni bana daga cikin irin waɗannan gaskiya. Wannan hadisin ni a wajen hadisin yahudanci ne ina kai yawwa bai mun ba ma kullum ihtiram.
Da duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci, ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba su da abin da suke kai hari kamar Sahihul Bukhari, domin suna ganin cewa idan suka iya watan bata ko raunana ko ba'an cikin Sahihul Bukhari, to sun gama ba'an a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abinda suka zata din gaskiya ne, kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba, haihat. Sahihul Bukhari a waham ne, hauka ne da jahilci. Idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa, ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda malamai suka zauna suka dukufa ma suka hidimta masa hidima na ban mamaki irin Sahihul Bukhari, a babu wani.
To, yan uwa, kun ji shaida daga bakin Prof cewa wannan mutumin mahaukaci ne. Shaida daga bakin Prof, wannan mutumin jahili ne. Wannan mutumin ya samu wahami daga bakin Prof. Saboda Prof ya ce makiya musulunci su ne suke ƙoƙarin ta'an cikin Sahihul Bukhari. Ya ce saboda azatansu cewa in suka rusa Sahihul Bukhari sun rusa addinin musulunci. Ya ce wannan abu da suka yi zato haka yake kuma. Ya ce amma bu zai yiwu ba, ya ce hauka ne. Kaga mahaukaci shi zai zo cikin Sahihul Bukhari kenan ya ce ga wani hadisi, hadisin Yahudawa ne. Ya ce jahilci ne, jahili shi zai zo cikin Sahihul Bukhari ya ce ga wani hadisi wai hadisin Yahudawa ne. Ya ce waham ne, wanda ya samu wahami shi zai zo cikin Sahihul Bukhari ya ce ga wani hadisi, hadisin Yahudawa. Shi yasa a ma'aunin Prof kai jahili ne ma, a ma'aunin Prof. Shi kuma jahilin ya zo ya zauna ya ce ga wani hadisi wai hadisin Yahudawa ne cikin Bukhari. Wai a haka Mala Alƙasim zai yi kiransa ya ce wai abin da yake akwai ilimi a ciki. A haka Mala Alƙasim da yake mutunta ilimin hadisi shi zai kiranka a hakan wai ya ce ma wai kai. Allah ya saba dace. Ni wallahi sabatallahi abin yana ban dariya. Wallahi wani zubin sai ya bani dariya, wani zubin sai ya ban tausayi. Allah sai ya ban tausayi wallahi wani zubin. Kai da kake da wannan fahimtar hadisin Yahudawa cikin Bukhari, malamin hadisi zai ce wai kana tarkizin ilimi cikin shirmanka. Idan mafaɗin magana wawa ce, wawa ne, ai majiyinta shi ba wawa ba ne. Hadisin Yahudawa cikin Bukhari, shaida daga bakin Prof ya ce hauka ne, hauka ne, wato mahaukaci ne zai ce ga wani hadisi da zai soka cikin Bukhari. Sa'annan ya ce jahilci ne, wato jahili ne zai kalli hadisin Bukhari ya yi suka cikinsa, wato jahili ne ke haka. Ya ce wahami ne, wato wanda ya samu wahami shi zai shiga cikin Sahihul Bukhari ya yi suka ga wani hadisi. Wannan shaida daga Prof Ibrahim Makari, ba mu muka faɗi ba. Kuma ya ce masu irin wannan su ne masu yaƙar addinin musulunci. Kamar Prof yana cewa kai jahili yaƙan musulunci kake yi. Kuma wallahi lokacin da ya yi wannan shirman sai da aka samu wani ɗan ɗariƙa, aka samu wani ɗan ɗariƙa ya shigo, da ya shigo ya yi bayani,
Na ubudiyya ita.
da ya shigo ya yi bayani ya ce masa Wannan abin da kai bai dace ba, ba mu ji daɗi ba. Yace wannan abin da kai ba mu ji daɗi ba, da ka ba hanyar sufaye, ko dai ka yi ta'awili ko dai ka yi tafwidi. Yace da haka kai, wallahi ya ce shi bai yadda ba. Yace shi wannan hadisin bai masa ba, saboda wai a fahimtarsa an ce Allah yana da ƙwanji, an kamanta Allah da bayi kenan. Wanda irin waɗannan ahadis waɗanda suke magana akan sifat, hatta a mazhabin naku na 'yan bid'a ma ka saba. Dan yanda wancan ya gaya ma da ya shigo haka kuke yi a mazhabin naku na bid'an ma, ko dai ku yi tafwidi ko dai ku yi ta'awili, haka kuke yi. Kuma wannan ƙa'ida ce, baiti ne a cikin jawharatut tauhid, kullu nassin awhama tashbiha awil wa aw fawwid wa rum tamziha. Haka ne suka ce dukkanin wani nassi wanda ya rikitar kaga kamar kamanta Allah ne, sai suka ce awilhu, kai tawilinsa, aw fawwid ko kuma kai tafwidi, warum tamziha, ka nufaci tsarkake Allah. Da yake kai jahili ne, ka zo ka karanto ka ce kai hadisin bai ma ba, ka bar ka'ida ta gidanku, ka'ida ta bid'a ka batta, ka ce hadisin Yahudawa cikin Bukhari. Wai a haka ne Malam Alƙasim zai ce wai kana batun ilimi? Kai, wai a haka Malam Alƙasim zai ce wai kana batun ilimi? Aka gyara ma kuma saboda girman kai da toshewa ƙwaƙwalwa aka ce a'a, ba a ji daɗin abin da kai ba, sufaye ba haka suke ba. Me shi ya ce a kalli hadisin Bukhari a ce hadisin Yahudawa. Yace da ka ba anyan magabatan ku sufaye, ko si ta'awili ko si tafwidi. Amma wannan mutumin da yake tantirin jahili ne, ya tsaya ya nace yake kan abin da aka yi masa gyara, wai a haka ne fa. Wai Malam Alƙasim wai ya ce masa, kaji fa, wai ya ce masa wai abin da yake akwai ilimi. Wallahi duk ɗan ɗariƙa da yake da hankali da tunani ya san wawanci kake. Wallahi duk ɗan ɗariƙan da yake da nutsuwa ya san abin da ake kira ilimi, wallahi ya san tantirin jahili ne kai. Amma ɗan ɗariƙan kenan, gashi yanzu dai daga shaidar prop ya ce hauka kai, kai mahaukaci ne, in ji prop. Ya ce jahilci kai, kai jahili ne, in ji prop. Za in ƙara sawa da Allah, wallahi ya ce jahilci ne, ya ce hauka ne. Ka kalli hadisin Bukhari.
Nawa ko rabin nasu biya kaushi ba. Ba su yana nan insha Allah, dan dai nan ba filin na ba shi ba ne. Amma malam kai haƙuri, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma wannan hadisi ba dai dama dan in zo nan in gaya maka duk maganar da zai maka daɗi ba ne. A'a, ba ka tafiya yake ba. Ba ka da dan muna tare da kai in ce duk maganar da zan faɗa sai ya maka daɗi. La, za mu iya samun sabanin fahimta, za mu iya samun kaza da sauransu, amma ni bana daga cikin irin waɗannan gaskiya. Wannan hadisin ni a wajen hadisin yahudanci ne, ina kai yawwa bai mun ba ma kullum ihtiram.
Da duk masu ƙoƙarin batanci.
Kaji bai masa ba. Ƙa'ida ta mahaukata, hadisi kawai ka kalla ka ce bai ma ba. Kuma hadisin Bukhari fa bai masa ba shi. Kawai saboda a haukansa a tunaninsa jikinta Allah ne. Ka inna lillahi wa to tsaya mu ji prop irin wannan shiga cikin Bukhari ayi kaza menene dan maimaita mana.
Da addinin musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su da abin da suke kai hari kamar Sahihul Bukhari, domin suna ganin cewa idan suka iya watan bata ko raunana ko ta'an cikin Sahihul Bukhari, to sun gama ta'an a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abin da suka zata din gaskiya ne, kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba, haihat. Sahihul Bukhari a waham ne, hauka ne da jahilci. Idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala.
To Prof ma ya tabbatar da mahaukaci ne kai. Prof ma ya tabbatar da jahili ne kai. Prof ma ya tabbatar da suka kake cikin sunnan manzon Allah, kuma yaƙan musulunci kake, duk ya faɗi haka. Saboda ka kai hari, ka kai suka cikin Sahihul Bukhari, wai hadisin Yahudawa. To wai a haka Mala Alƙasim Hotoro, malamin hadisi, wai haka wai zai ma shaidar ilimi kake bayarwa? Ko prof bai ma shaidar nan ba. Wallahi na tabbata inda za a tambayi prof menene ya fi yin da na sani a cikin rayuwarsa, zai ce ambatan wannan mara tarbiyyar a harshensa. Na tabbata da za a tambaye shi ambatan wannan jahilin a harshensa yana daga cikin da na sanin da prof yake yi, saboda bai gama sanin ka ba, ko in ce ya waɗa ruwa ne a wancan lokacin. Ai ka san wanda ya waɗa ruwa ko tsumma aka tura masa kamowa zai. A lokacin da prof ya ambaci sunanka shine lokacin da ya zo ya yi magana game da Abdul Jabbar. Bayan ya yi magana aka yi masa ca, ya ce shi ai bai ji na minti 2 ba ko minti 3, aka yi masa ca da ya rasa yanda zai ya waɗa ruwa, sai ya ce wai ku da kuke tare da shi, ya ambaci sunanka. A lokacin ma ruwa ya waɗa, kuma bai gama sanin ka ba ne, kamar yadda halayyar prof shine kafin ya san abu yake magana akan abu, kafin ya yi bincike ya gane abu yake magana akan abu. Shi yasa kai ma ɗin bai gama bincike, bai san mahaukaci ba ne kai, bai san jahili ba ne kai, bai san ka samu wahami ba, bai san kana suka cikin Sahihul Bukhari ba. Ya zo ya ambaci sunanka. Daman malama sun yi bayani suka ce al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Shi yasa prof haka yake, baya bincike ya gane abu, shi yasa ya ambaci sunanka bisa kuskure. To shi yasa wallahi prof ma a wajensa, a ka'idar prof, kai wawa ne, kai jahili ne, kai mai yakan musulunci ne, kana suka cikin Sahihul Bukhari a ka'idarsa. Mu je gaba to in sa kuma ya ci gaba da yin bayaninsa. Ni wallahi abin yana bani tausayi, yana bani mamaki. Tsaya ya karasa.
Da zai kai kamar shekara 3 baya.
To.
Takriban ina Abuja, sai na ganin ba tana ta kira na, tana ta kira na, tana ta kira na, ban ɗaga ba. Da na ga kiran yayi yawa sai na ɗaga. Ina ɗagawa sai na ji an ce mun wanda yake kiran ka sunana Alkasim Hotoro. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, qasaman bi rabbil izzati. Yace mun Professor Ibrahim Makari ne ya bashi namba na. Buɗan bakinsa abin da yake faɗa sai yake cewa ya ji wasu karatuttuka wanda na yi, amma yana da wasu shawarwari, kuma ya ji abin yadda ake tarkibinsa, akwai ilimi a ciki da sauransu. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ya faɗa. Shi da bakinsa, shi wannan mai maganan ba yake faɗa, yake cewa ya ji akwai ilimi a ciki da sauransu. Sai na ce to dakata, ba da kowa nake magana ba, amma tun da ka ce Professor Ibrahim Makari ne ya baka namba na, jirani. Sai na kashi, sai na kira Professor Ibrahim Makari. Sai Professor ya ce min eh, lallai shi ya bashi namba.
Yanzu dan Allah, dan Allah, yanzu kai da kake bin 'yan ɗariƙa a hankalce, dan Allah, har kai kiransu ka yabe su, ka ce ka ji abin da ake yi, ka ce akwai ilimi, amma wai su ce ma wai dakata. Kuma har mutum ya ce ma Prof Ibrahim Makari ne ya bashi number. Ai in kana ganin girman Prof, ko ƙarya yayi da Prof, yanda dai kuke yi, yanda kuke faɗi, ko ƙarya yayi da Prof, ai ka yadda, ballantana ma wai ya yabe shi fa. Wa'annan mutanen ko shiri ake suka ji ka fara yabansu, wallahi barinka ake akan layi. Kai ta faɗin abin da kaga dama, kai mintunan da kaga dama. Wai ka ji, amma da yake ni wallahi abin yana bani dariya, yana bani takaici. Ka ji duk da ya yabe shi, wai sai ya ce masa wai dakata. A wai ni ban fiya sauraron mutane ba, amma tunda ka ce prof ne ya baka number, to dakata. Haka ce masa dakata, baka duba kimar prof ba. Ko ƙarya yayi da shi ma, in ma kaga wannan zaka gane tataccen maƙaryaci ne. To tsaya mu ji bayan an yi hakan kuma me ya biyo baya.
Tsaya mu ji me ya biyo baya.
Shi ya bashi nan ba sai kenan. Daga baya sai muka dawo, sai na yi mu'awadan ittisali, sai na kira shi, muka tattauna da sauransu da wani abu. Kai yanzu da ka bugo kake mana shaidan cewa muna da ilimi, kake kaza, kake cewa gashi kana neman da Allah guri kaza, ku kuna ganin kaza, a sassauta muku, ayi kaza, ka mance da wannan abun yau kuma.
Wai ka ji a sassauta. Kai, Allah ya sa mu dace. To tsaya mu je ƙarasa.
Kai ne kake da baki saboda fitsara irin na bawayi ka fito kana magana kana cewa wai professor yana kiran ka yana ne, yana kiran ka yana ne, yana kiran ka yana neman ka. To shikenan, professor ya kira ka, kai kuma ka zo ka kira mu, sai yayi kenan. Kuma da ka kira mu da ai ba harkar kasuwanci ba ne, harkar karatun ne ta sa kuma ka kira mu. Kuma a rayuwa ta ban taba sanin ka ba, ban taba sanin Allah yi ka ba. Kai ne dai ka je ka nemo lambar mu.
Eh to gaskiya ne, wato idan ka ce baka san shi ba a rayuwa, dama ai ka saba ƙarya. Zan danna muku za ku ji. Daman ya saba ƙarya. Wallahi Imamu Suyuti yayi gaskiya. Wayannan mutanen gurin ƙarya ba sa tsoron Allah, wallahi. Wallahi gurin ƙarya ba sa tsoron Allah. Ba sa tunanin akwai wata rana alkiyama da Allah zai tutse su, ba sa wannan tunanin. Wallahi ba sa wannan tunanin. Ni na rasa ko abin da Shehu, ko da yake gaskiya ne. Gaskiya ne Shehu Tijjani ya faɗi wazifar da suke kenan. Dan ya ce man yahdurul wazifata kulla yawmin la yuktabu lahu dhanbun. Duk wanda yake wazifa, yake halartar wazifa kullum, ba za a rubuta masa zunubi ba. Wannan bisharar ta ƙanzan kurege da Shehu Tijjani ya ba su, in dai kana halartar wazifa kullum ba za a rubuta maka zunubi ba, shi ya ɗebe su suke ƙarya. Shi ya ɗebe su saboda su ba masu laifi ba ne, ba a rubuta zunubi ai. Ai suna wazifa kullum, kuma wallahi ƙarya ne. Allah ya sa mu dace. Tsaya mu je ya ƙarasa. Dan ka ce baka taɓa ma sani ba, ni ma ka ce baka taɓa sani na ba, zan kuma danna ka. Da baka taɓa mana ƙarya ba ma yadda. Da a ce kai ba giza ba ne ma yadda ai.
To yau profesa saboda yadda yake da mu'amala da yadda yake jawo mutane a jiki da saukin halinsa da tawadu'unsa, rashin mutuncin har ya kai ku fara fitowa kuna iya faɗan haka a kansa. Abin da shu wa biya ku gani wanda idan dan bayan profesa ya yi magana a kansa, ya ba da dama ya ce a saurare shi, na saurare shi. Da na zo yana sauraron sa, ka sani wannan abubuwan da kake yi wa biya suna zuwa suna saka kana magana kana cicciza baki, wani ya rawaito a kaza.
Ina ganin daidai nan. Wallahi wannan mutumin da a ce akwai kiran nan, wallahi sai ya ɗauka. Wallahi ko dan su yi alfahari ko dan ya ta yaɗawa. Ni ma fa na yi kiransa fa ya ɗauka, ni ma ne kiransa ya yi rikodin, ni ma Alkanawi. Ni ma Alkanawi ne kiransa ya yi rikodin, ya tura wancan mahaukacin ko mai ɓaro ta yake. Kuma banda abin takaici, ba ma wani tattaunawa muka yi ba fa a cikin kiran fa. Ba mu tattauna ba, kira na yi suna shiri. Ina kan layi da shi da ɗaya jahilin, sai ya katse ni shi wannan ɗin. Sai ce lalala ya sauka. Sai na ta kira ya ƙi ya ɗauka, sai da ya tabbata ba sa kan layi. Sai da ya tabbata ba sa kan shiri, sai ya ɗauke ni. Sai na ce hello, ya ce hello. Sai ai na ce kuna kan layi ne? Sai ya ce wai a'a, wai ai sun tashi yanzu. Sai na ce to ai tunda kun tashi shikenan, ni na fi so a yi a gaban jama'a. A ka yi magana ka. Na ce a'a. Na ce daman gurin da ka ce Ibn Taymiyya ya ce maulidi shine san manzan Allah, san manzan Allah shine maulidi, gurin na so ka nuna min in ga wajen. ‘Yan mintuna ne kaɗan ba mu kai ga tattaunawa ba, sai ya tura wancan jahilin, sai ya zo ya sa. To Alkanawi ya kiran ka ka ɗauka, wai ka ce Mala Alƙasim ya yi kiran ka wai ai ba ka ɗauka ba. Wa'annan mutanen, haba da Allah, ku ringa faɗin abin da ƙwaƙwalwar mutane za ta kama mana.
Ƙarya wato ba kwa tsoron Allah gurin ƙarya. Haba dan Allah. To tsaya mu ji. Bayan kuma ka gama me kai?
Shi da na zo yana sauraron sa, ka sani karanta littafi, wani ya rasa shekara, wani ya rawaito a kaza, wani har ya kai ku fara fitowa kuna iya faɗan haka a kansa. Abinda shu wa biya ku gani, wanda idan dan bayan profesa ya yi magana a kansa, ya ba da dama ya ce a saurare shi, na saurare shi. Da na zo yana sauraron sa, ka sani wannan abubuwan da kake yi wa biya suna zuwa suna saka kana magana kana cicciza baki, wane ya rawaito a kaza, wane ya yi kaza. Wannan ba shi ake kira ilimi ba, wannan ilimin aku ne. Eh, aku mai bakin magana, abinda aka naɗa mata shi za ta zo ta haifar, ta ƙara maimaitawa. Dan ka je misali ka karanto littafi, wane ya rasa shekara ta kaza, wane ya rasa shekara ta kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, wannan sunansa ba ilimi ba, sunansa shirme. A kuma in ka naɗa mai wani abin zai yi ilimi.
To kaga daga nan ko prof ya ji wannan abin da kai ya san tantirin jahili ne. Wai ba ilimi ba ne, wane ya mutu a shekara ta kaza, wane ya rawaito a kaza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba ilimi ba. Ko da ke gaskiya ne, jahili ne kai. Wato ba ilimi ba ne har malama suka yi littattafai a kai, wane ya mutu a shekara ta kaza. Akwai malama na hadisi kamar Imam Zahabi, yana da littafi al-isharatu ila wafayatil a'yanil muntaqa min tarikh al-islam, wanda akan wannan wato duk ba ilimi ba ne amma ya rubuta littafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai mawsu'atul wafayat abar tarikh, littafi ne akai akan wannan mawsu'atul wafayat abar tarikh. Akwai littattafai da yawa. Ka ji da ƙiƙin jahili, wai ba wai ilimi ba ne wannan. Kuma ilimin ma da yake da alaka da wata gaba cikin ilimi mafi tsada shine an-nasikh wal mansukh. An-nasikh wal mansukh. Ba yanda za a yi ka san an-nasikh wal mansukh sai ka san hadisin da aka rawaito, yaushe aka rawaito shi, wanne ne ya fara zuwa, wanne ne ya zo daga baya. Dan ba yanda za a yi na gaba shi za a ce an shafe na baya ya shafe na gaba. Dole sai ka san yaushe aka rawaito kowanne. Wai shine wai ba ilimi ba. Ka ji tantirin jahili. Ilimin da malama suka yi rubutu suka yi littattafai a kai, wato duk malama shirme suka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk malama shirme suka yi, suka ɓata lokacinsu, suka sa alƙalami suka yi ta rubutu, suka rubuta littattafai akan alwafayat, duk shirme suka yi, jahilci suka yi. Kai ɗin nan ka zauna, probe turo ka kake barna, kake rushe abin da malama suka yi. Wane ya mutu a shekara ta kaza. Kai akwai ma gurin ittisalus sanad, shurutul hadisi sahih guda biyar, ittisalus sanad. To ba yanda za a gano ittisalus sanadi wanda kuma sanadin yana daga cikin addini, kamar inda Ibn al-Mubarak ke faɗi, al-isnadu min ad-dini laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Kamar yanda Sufyan ke cewa al-isnadu silahul mu'mini. Shi wannan ilimin dai, to gurin ittisalus sanad dole sai ka san alwafayat, saboda nan kamar yanda Bukhari yana da sharadi guda biyu, dole sai an samu almu'asara da al-liqa. Dan ba yanda za yi a samu ittisalus sanad babu mu'asara. Jahili da kiki, jahili da kiki, kace wai ba ilimi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wana ya mutu shekara ta, to ta yaya za a san ittisalus sanad ba wannan? Banda kuma yana daga cikin shurutus siha shi ittisalus sanad din.
Jahilai kuna wahal da mu, kuna sa mu ɓaɓatu, kuna ɓarna cikin musulunci. Kaji wai wannan wai ba ilimi ba ne. Wane ya mutu shekara ta kaza, wane ya wai ba ilimi ba ne. Wato malama da suka rubutu kai ba sun yi rubutu a bisa ilimi ba ne kenan. Ko da yake gaskiya ne in ka faɗi ba laifi, tunda ma kace akwai hadisin Yahudawa cikin Bukhari, ai kai wannan babu laifi gaskiya, ba mamaki, ba mamaki in ka faɗi. To na rantsi da zatin Allah ko prob ya ji wannan bayanin da kai sai ya ciji yatsa, dan ya san wauta kai da jahilci. Ka rushe ilimi wanda jigo ne a ilimin hadisi, tarihul wafayat jigo ne mafi tsada, saboda babu yanda za a yi a sami ittisalus sanad in ba a san tarihul wafayat ba. Wane yayi zamani da wane, in yayi zamani da shi gwara ma shi Muslim, sharaɗi ɗaya ne ma shi yasa shine al-mu'asara. Amma Bukhari sharaɗi sai an samu al-mu'asara da al-liqa. Shin mutum wane yayi zamani da wane? Dan ba yanda za a yi a sami ittisalus sanad babu sanin tarihin kayi zamani da wane. Kamar ni yanzu in ce Sheikh Usmanu ɗan Fodiyo ya gaya min, ban yi mu'asara da shi ba, da zan ce ni na karɓo daga Sheikh Usmanu, ba a sami ittisalus sanad ba. Ta ƙaƙa za a gane ba a samu ittisalus sanad ba? Saboda akwai adamul mu'asara. Sai an san lokacin da na mutu, lokacin da na rayu, da lokacin da ya rayu, da lokacin da ya mutu. Amma saboda daƙiƙi ne kai kace wannan wai ba ilimi ba ne, saboda jahili ne kai kace wannan wai ba ilimi ba ne, wannan ne wai ba ilimi. To yaya za a yi a tabbatar da siha wanda yana daga cikin shurutu qabulil hadis? Sai an sami ittisalus sanad. Wallahi wannan gabar da ya rushe cikin ilimin hadisi ba ƙaramar gaba bace wallahi. Amma saboda tantirin jahili ne kaji wai wannan wai ba ilimi ba ne. Har malama suka yi ta'alifat da yawa duk ba akan ilimi suka yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, akwai ban tausayi ga mabiya wallahi. Yan ɗariƙar Tijaniya kuna haɗuwa da aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, addinin musulunci haka ya shiga a Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai akwai ban takaici wallahi, abin yana damuna in na ga jahili ya tara mutane yana batar da su. Abin yana damuna wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una wa iyazu billahi. Kai jama'a, inna lillahi wa inna ba ilimi ba ne tarihul wafayat, ba ilimi ba ne. Tsaya ƙara faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai
Wannan ba shi ake kira ilimi ba, wannan ilimin aku ne. Eh, aku mai bakin magana, abin da aka naɗa mata shi za ta zo ta haifar, ta ƙara maimaitawa. Dan ka je misali ka karanto littafi, wani ya rasa shekara ta kaza, wani ya rasa shekara ta kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, wannan sunansa ba ilimi ba, sunansa shirme. A kuma in ka naɗa mai wani abin zai yi. Ilimi ana son ka ɗauko mai wancan ya ce, mai wannan ya ce, kai mukarana, ka ɗauko ijtihadi da ra'ayoyi na malamai ka haɗa, ka cire wata natija mai ƙarfi wanda za ta yi amfani. A nan fa kwanan nan kai da ake maganan nan, kai da wani ɗan uwanka ba salafi aka nuno ku, sawawan a Saudiya ne ko mai bidiyon yanan yana nan, wani balarabe yana tambayan ku da larabci, ka tsaya a gefe ka maka gilas kawai shi kenan, kaman wani dildimiru kana nan ka maka gilas kawai shi, banda ba abin da magana fa da larabci ka sayi kai, ka sayi kai magana.
To ina ganin to shine dai abubuwan da ya a ciki, wato zaka ga akwai tozarta ilimi, akwai tozarta ilimi. Abubuwan da muka dan wannan shine a ciki, wato ilimi mafi tsada kuma mafi wahala cikin addinin musulunci, musamman abin da ya shafi hadisin manzon Allah, shine tarihul wafayat.
Ba yanda za a yi ka san cewa an sami ittisalus sanad gurin malaman hadisi sai ka san tarih. Babu yanda za a yi ka san annasikh da almansukh sai ka san tarih. Ba yanda za a yi. Wallahi ilimi ne yakan wahal da malama ma masu namba girma, malama wanda aka ba su namba girma, aka yi musu shaidan malama ne, wannan abin yana wahal da su. Amma yanzu jahili kawai ya sa kyamara ya tara jahilai ya ce wai ba ilimi ba ne. Malama suka yi rubutu da yawa, kamar yadda na kawo akwai al-isharatu ila wafayatil a'yanil muntaqa min tarikh islam na Imam Zahabi, akwai mawsu'atul wafayat abar tarikh wanda haka rijal ake ɗaukowa a yi bayani, wanda ilimi ne mafi tsada saboda yana da alaƙa da musulunci, alaƙa mai ƙarfi. Amma jahili ya ci ya ƙoshi kawai ya zauna ya ce wai ba ilimi ba ne, wai ba ilimi ba ne. Duk malama suka ƙarar da rayuwarsu gurin aiki wa wannan, amma wai ba ilimi ba ne. To daman jahili ba yanda za a iya san ilimi ne. Kuma kayi wanda ma ya fi wannan gaskiya, don ka ce akwai hadisin Yahudawa cikin Bukhari, ka faɗi. Prof kuma ya ce jahilci ne, ya ce hauka ne, kamar prof yana kai jahili ne, kai mahaukaci ne. Yana cewa waɗanda suke ƙoƙarin suka wa sunnan manzan Allah maƙiya musulunci, kamar ya ce kai maƙiyin musulunci ne, kamar ya ce kai kana suka cikin addinin musulunci, duk daga bakin prof, duk daga shaidar prof. Sannan kuma waɗannan abubuwan da ka faɗi, shin kai kana daga cikin waɗanda ya kamata a musulunce a yadda da maganarsu? Gaskiya baka daga ciki. A musulunce a wajen malima baka daga cikin waɗanda za ka faɗi magana bayan Allah musulmai masoya Allah su karɓa su yadda da shi. Wallahi baka da shi. Kuma masoya Allah ɗin wala 'yan ɗariƙa ne suke da kyakkyawan niyya, suke da kyakkyawan manufa, suna son Allah, wallahi ba za su yarda da abin da kake faɗi ba in dai masoya Allah ne. In kaga sun goyi bayan ka, tawagar shedan ne, dan kai ɗin baka cancanta a karɓi ma maganar ka ba. A musulunce nake magana, kuma ina da shaida, saboda kai ɗin tataccen maƙaryaci ne. Ku tsaya da Allah ku ga ƙaryar da yayi, ku tsaya ku ga ƙaryar da yayi.
Ina ji na fi magana shi da yawa. Shawara zan ba ma dole malam ya hankura, ko wani malamin da ke kira shi sunan shi Alkanawi.
Alkanawi.
Dole inda ya kira malam na problem, in na kira malam dole malam ya kashe kanka shi. Magana kawai nake so in ga malam kenan.
Na'am. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Malam Zan Alkanawi ya kira in kana program, wo don Allah shawarar shi ne kaka doke kaka da ka amsa kira Alkanawi na Najeriya da ka san.
Okay, a Najeriya yake?
Alkanawi yana bata program.
A Najeriya yake?
Eh, shi yana Ghana ne, yana kuma sauraron ka. Ko yana sauraron programun ka.
Ne ya zan yin san shi tunda ba masu kira suna da yawa irin wannan 'yan kira, dole ba za ka ce ba za ka ɗauki kwa ba tunda kai baka san shi ba, kuma in ya ɗauka ba wani.
Ka san Alkanawi yana cikin 'yan salafiyan nan ne na Najeriya, shi ya malamin Alkanawi nan.
To kuma ka ce a Ghana yake.
A'a, shi wanda ya kiran ga a Ghana yake. Wai yana baka shawara ne idan kana program in Alkanawi ya kira ka bar tanka Alkanawi. Shi Alkanawi ne na Najeriya da yake program na Wahabiya.
Wallahi ka san da yake yawanci waɗanda suke a wahabiyancin ba gane, ka san idan kana program ba ka san wanda zai kira ba. Kuma tun da kai ba sanin mutum kai ba, ballantana in ya kira ka san shi ne wani. To shi ne, amma da haka insha Allah wannan shi dama mu muka ji akwai program da muke so wannan ka
Na yaron Alkanawi da shi aka fara zancen, tun da shi albarkacin na san shi na an mai. Kaga waɗannan yara 'yan izala guda biyu, ɗaya daga cikin su dai Allah ya sharrafa shi da cewa mun san shi, Allah ya girmama shi ta hanyar mun san shi, saboda ya yi zama da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, Malam Junaidu, sun zauna tare da shi. To a lokacin albarkacin Malam Junaidu ya sa an ɗan san fiskansa, wani yaro mai suna Alkanawi da sauransu haka. To amma shi ɗaya.
Yaron da ake magana a kansa mai suna Hamisu ne ko wane ne, ban riƙe, ban san shi ba, ban san ya fiskarsa take ba, ban san ya kalarsa yake ba, ban san ya mustawansa addini yake ba, bani da alaka da shi. Amma tun da shi ma ya gwada yana da kwanji zai iya tattauna da mu labas. Har yana cewa kaman shi Alkanawi yana magana kaman ko shi Alkanawin ne ko ɗaya daga cikin su, wai yayi karatu a jami'ar Faisal da take
Ba biɗa ba ne. Ka fahimta? Ta yanda kuma Alkanawi in yana so ya fahimci maganar Shehu Ibrahim, yanzu maulidi a gurin Alkanawi me ne? Biɗa ne ko ba biɗa bata ce? To in duk biɗa bata ne a gurin malaman ka Alkanawi da gurin ka, to tambayar da muke
In dai ba da Alkanawi ya shigo, kowa na kai ka wannan no. Bana sauke shi kawai. Na rasa menene me ke ciki ne. Menene inda Alkanawi ya zo, inda Alkanawi ya zo, kowa na gani a bana sauke shi, a sauke shi. Wannan baka ciki da ni na kasa ganewa menene. Kowa zai zo ya tambaya, amma inda Alkanawi ne zo, a kowa a sauke shi kawai. Ban gane ko wallahi ba Malam Abbas kaɗai ba, wallahi ba shi kaɗai ba. Jama'a ka ku gane fi Malam Abbas kaɗai, a'a wallahi ba Malam Abbas kaɗai ba. Shi wayannan hankali ne na masu ilimi gaskiya. Ina so in tambaya Malam Garba, kai nake ban me yasa menene? Ban gane ba, wallahi ban gane ba. Eh Malam Garba, salamu alaikum Malam Garba.
Eh, na jin ka sarki zaki, na jin ka.
Eh, na ce ban gane ba, ba Malam Abbas Sadauki kaɗai ba. Kowane ne yana karatu a nan, kowane ne. Idan ta ɓangare mu, kowane in dai Malam Alkanawi ya shigo ciki, a sauke shi, a sauke shi. Me yasa, menene? Ɗan comment da malluman gaba ɗaya, me yasa?
Kai Alkano yi kaje ka ɗauko Addurratul Kharida, wato sharhin Yakutatul Farida, kana cewa ai ga baitin wato Sayyidi Sheikh Abdul Nasir ya zo yana magana can cewa gashi nan wato kwata-kwata babu maganan a Jawahirul ma shi ka zo wai yan tarika ma jahilai ne, gashi nan ma sun ce wai babu wannan maganan ana
Akan wannan Alkanawi na Kano da yake magana akan maulidi da shubuha da ke inkarin Malam Makari ya kawo, sai ka ce ai kai baya ma Alkanawi, ai kai baka san shi ba. Yanzu malam bayan da za ka ce baka san shi ba, ai kamata yayi.
Ina wannan sani abin da ya sa na yi kokonto, akwai Alkanawi wani dan shi'a da yake Iraki a Sarki Zaki yake karatu, wanda shekaran jiya ma lokacin da muka yi wani karatu ne akan shi'a ko kwana 3 ya bugu. Shi kake magana ne ko wani Alkanawi ne?
Ba shi ba, wannan Alkanawi ne wanda ke rubuta shi ɗalibin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ne wannan Alkanawi.
Matsalar shi ne na gaya maka yanzu ni tun da nake karatuttuka na ka taɓa jin na yi magana akan wani mai suna wani Alkanawi daga cikin salafiya tun da nake kaga bani ni ban san shi ba. In na ce ban san shi ba kai mun uzuri, da na san shi zan ce maka na san shi. Amma maganar da ake yi ni ban gane shi ba, ban san shi ba. Wanda na sani shekaran jiya dai ya bugo sunan shi Alkanawi daga Iraki, ya bugo ya yi jawabi, ni na ɗauka duk a kansa ma kake.
To abin da yasa na sa muku wannan shine, wato a musulunce kai ba wanda zaka zo ka zauna ka faɗi labari ba ne a yadda da kai, saboda ƙaryarka ta bayyana. Ko makawo ya shafa ya san kai maƙaryaci ne, ko makawo ya saurara ya san kai maƙaryaci ne. Kaga kayi mana ƙarya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, al'adar kama ya zamanto ƙarya. To da haka in zaka kwana kana wai Mala Alƙasim ya kirawo ka, wallahi ba za mu taɓa yadda ba, kuma duk masoyin Allah ba zai yadda ba. Kuma kowa ya san kai ɗin jahili ne, ba yanda za a yi Mala Alƙasim ya yi ma shaidar karatu ai. Wallahi ba da ban ni ba na fara irin wannan abubuwan ba, sai dai mai shi ya saba da na danna ma audio wallahi na shewunan ɗariƙa da suke aibata ka, suke sukanka bisa abin da kake rashin tarbiyya kake, kuma ba karatu kake ba, jahilci kake. Wallahi ina waya da su, na rantsi da zatin Allah, kuma manya. Sai dai kawai yanzu tunda ba su ta ɓangaren su suka fara wani abu ba, to ba yanda za a yi in zo in sa muryar su. Amma yanda ka sanni duk wanda ya kira na ina ɗauka. Kai yanzu in aka ritsa ka aka ce ka kawo muryar da Malam Alƙasim ya kiran ka, ko za ka mutu ƙarya kake ka kawo, saboda babu ita, babu ita gaba ɗaya ƙarya kake yi. Saboda kowa duk duniya sai dai maƙiyin Allah tawagar shedan.
Amma ko da ɗan ɗariƙa ne ya san kai maƙaryaci ne wallahi, kuma ya san a musulunce ba a yadda da magana irin ku. Naji an ce wai akwai wani, na ji an ce akwai wani jahili na wai mai ɓaro ta, shi ma ya fito wai yayi wai magana akai. Ai shi ma wannan a musulunce ba a yadda da magana irin su, dan na farko mahaukaci ne, ga bid'a ga hauka, na farko mahaukaci ne, na biyu shi ma maƙaryaci ne. Idan ba ku manta ba, ko wata biyu ba a yi ba, na kiransa a waya, na kiran bawan Allah nan a waya, na karanto masa littafi cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 1 shafi na 60, na janyo masa baitin idza masaka zamanu yawmin bidaimihi fanadi ayati janiya wa'id al-asri agisni faqad daqa az-zamanu bi alihi fayatika bil altafi fi mu'dham al-amri wa yashfu kull al-karbi anka bi himmatin ala fawqa aflaki as-samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Na gaya masa shafi, amma da yake tantirin maƙaryaci ne, ya ɗaga littafin gafa baitin jama'a suna gani a ciki, wai ya ringa ai ga shiga shafin, wai ba baitin ba baitin. To irin wa'annan ku ne za ku zo ku ba da labari mai yadda? In dai akwai tsoron Allah a zuciyar jama'a, yaya za a yadda da ku? Da haka yanzu abin da yake na ƙarshe shine prof ne zai fito ya ƙaryata. In kuma prof ya shiru, haka abin yake, yayi kira yayi tambaya. Ai ba aibu ba ne prof dan ka fito ka ce ka ƙaru da Malam Alƙasim, kowa ya san zaka ƙaru da shi. Dan fannin nan nasa har waɗansu daga cikin malama na sunna wallahi sukan ƙaru da shi, wallahi haka Allah ya bashi. Me ai ba wani abu ba ne, tunda kana raye kai zaka fito ka ce ƙarya ne ba ai ba, amma ba ka turo waɗanda kowa ya san maƙaryata ba ne, kowa ya san wawaye ne, kowa ya san jahilai ne, kai ma kai musu shaidar jahilci, kai musu shaidar wauta, saboda sun kalli hadisin Bukhari sun ce hadisin Yahudawa. Kai musu shaidar jahilci saboda sun ce akwai hadisin Yahudawa cikin Bukhari. Ai ba irin wayannan za a yarda da maganar su ba. Shi yasa yanzu kawai abin da za mu ɗauka a ƙa'ida na musulunci shine Prof yayi kiran Malam Alƙasim ko yana kiransa yana fa'idantuwa da karatu, shine kawai wannan mu shine abin da muka sani. In kuma ba haka ba ne, shi wanda aka ce yana kira ɗin ya fito ya ce ƙarya ne. La sukuta li ma'radil kalami, lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. As-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Mutuƙar Prof bai fito ya ƙaryata ba, to tabbatarwa yake hakan yana faruwa, gazgatawa yake akan yana faruwa. Inda baya faruwa da yayi magana. Amma kukan gaskiya nan ba ku kai mu karɓi magana a wajen ku ba. Ku ɗin jahilai ne, ku ɗin wawaye ne, ku ɗin maƙaryata ne, ku ɗin ba kwa tsoron Allah. Shi yasa in za ka fito kai ta rantsuwa, rantsuwar ka tunda dai ka saba asali, ka saba asali, maƙaryaci ne kai, to ba za mu karɓa ba gaskiya. Shine abin da zan ce. Zan kuma buɗe layi. Eh, zan buɗe layi. Gashi nan zan sa number, zan buɗe layi. Shi yasa wannan abin an yi shi, an yi shi, haka yake, haka yake. In kuma ba haka yake ba, shi prof ya zo ya ce ba haka ai yake ba. Kai kuma ɗin da ka zo ka ce za ka tabbatar da cewa ko za ka kore ko za ka yi wani abu, to kai ɗin kuma ai maƙaryaci ne. Kai ɗin ai maƙaryaci ne, ka ce baka san Alkanawi ba, kuma gashi an danna ka, ka ce ka san shi. To wanne za mu ɗauka? Ka ce kai baka san shi ba, kuma ka ce kai ka san shi. Kuma don ku gane fa, bidiyo ɗin wannan da na fara sawa shine fa na ƙarshe na cewa bai san Alkanawi ba a Ghana, shine na ƙarshe. Wa'yancan da duk ya tabbatin Alkanawi Alkanawi su ne fa na farko fa. Da kamar a ce ma cewa wanda ya ce bai san Alkanawi ba shine na farko, sai daga baya sai ya san Alkanawi, to ba haka ba ne. Wanda ya ce bai san Alkanawin ba shine na ƙarshe. Kaga a baya ya san Alkanawin kenan, ya faɗi ya san shi. To kaga irin waɗannan, kaga yanzu Sheikh ina karatu.
Kaga yanzu irin wa'annan gashi yanzu wa'annan ta yaya za a yi ai mu yadda da abin da za su ci? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana dan uwa?
Kana magana da Musawa Ali daga nan jihar Kano.
Na'am dan uwa, muna jin ka.
Wallahi mala, ina kullum ina fatan same ka cikin program, kuma ko last time na kira kuma Allah bai kaddara ta gaba.
Allah sarki.
Ina nan ina muku fata alkhairi, kuma kamar wancan karatun da kai na so in yi magana ka cikin kaddara Allah, kuma bin Allah bai kaddara na yi wannan wanda kuka yi magana na yan na masu gudu a TikTok. To Allah bai kaddara mun haɗu ba.
Eh, ba matsala insha Allah. Da yake ban karasa ba, akwai masu kira. Na ga wa'insu 'yan ɗariƙa sun kira ni daga baya ma. Ina jin zuwa an jima zan zo na karasa shi insha Allah.
To jazakumullahu khairan, akramakallah. Ina ni kawai dama zan kira ne in maka fata alkhairi, sannan kuma su waɗannan mutanen da suke bayanin kan waɗannan sai su karanta littafi na Ahlus sunna ba su fahimta ba, sai su ce kuma su ne ba a fahimtar littattafan su. Waɗanda su ne ba sa fahimtar littattafan da malaman sunna suke yi, ko kuma suna fahimta suna kauta ƙarya kamar yadda kake magana. Ƙarya kawai su ne kasan ta zama kamar ita ce addinin su gaba ɗayan su. Aka tarin ka duba karatun su, in dai mutum yana amfani yana ƙoƙarin ya gane gaskiya ina gaskiya take, to in dai zaka bi karatun su insha Allah zaka fahimta. Sai dai in kuma basira ka bata da, sai dai baka da basira mai wanda zaka fahimci abin da ake bayani. Muna muku fata alkhairi, Ubangiji madaukakin sarki ya kawo muku alkhairi, Ubangiji madaukakin sarki ya tsare kuma madaukakin sarki ya kawo fatahi cikin abubuwan da ake yi.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Likitan mahaukata, kana ba su magani suna zagi ka. Rabi da ƙasar Faransa malam.
Malam Rabi, wallahi na san suna can suna zagi na a kwamin. Allah ya yafe musu.
A ai na ga mun gansa ai.
Allah ya yafe musu, amma dai ba zan daina ba.
Wato malam
In dai mai ƙarya bai daina ƙarya ba.
To ai shi wannan zagi da suke kara maka kamar mota ce a cika ta dam da petrol a mata service. To kaga sai da mai ya kare.
Allah ya yafe musu, Allah ya shirye su.
Amin, amin. Wato shi wannan a bera na faira ɗin nan. Gaskiya yana nidin allura ne, alluran gafiya ya kamata a mishi guda 7 saboda haukar shi ta yi yawa. Allah malam.
Gaskiya baya ji, inda yana ji ai da ya daina surutun nan. Baya ji gaskiya, ta bakin attan shawi ne. A baya ji gaskiya.
Eh, wallahi allurar gafiya 7 za a mishi allurar. Saboda wannan kai duba fa malam, ƙaryan fa ka san shi maƙaryaci baya shirya ƙarya, kawai tana zuwa mishi ne yana faɗa, saboda abin da yake kwakwalwar shi kenan wannan faɗa yake yi. Wai shekara 3 ba, wai an yi shekara 3 shine Sheikh Alkasim ya kira shi ba, wai shekara 3 baya. Wato kenan yanzu yana so ya nuna wa mutane cewa ai sai da Alkasim ya fara kiran shi da shekara 3 ba, sannan ma in ma prof din ya kira shi kenan.
Wai ya kira shi, wai yayi masa shaida, wai yana yi wai da ilimi.
Wai shekara
Kana yi da ilimi aka kama ka aka tuɓe ka.
Wallahi malam mutumin nan ba shi da kunya.
Allah ya sa mu dace.
Allah malam sam yanzu ya zo ya fito kirikiri ya ce bai san ka ba. Kuma da aka kira shi wannan kiran da aka mishi na Ghana fa, aka mishi wannan magana ba, ka duba fuskar shi da kyau, gaban shi faɗuwa ya cewa ana cewa ko zaka zo ka cewa yana tunanin kamar ko zaka zo ka tsitsiye shi ne a nan Ghana din ai a wannan gurin. To sai ya ji wai kar a ɗauki wai alkawari, wai sai fara wai wani alkawari wani ina alkawari na ina. Ka duba dan girman Allah, mutum makaryaci irin wannan ya za ka karɓi karatu a gurin makaryaci mahaukaci.
Wallahi sun matallahi
Tantiri mahaukaci wallahi malam. Ka duba wannan bidiyon da ka saka da yake zagin hadisin cikin Bukhari ɗin nan, yake cewa shi bai mar ba, wai bai mishi ba kenan, dan bai mishi ba ba zai ɗauka ba, yanzu kuma yana gaya wa mabiyansa ne kar su ɗauka.
wallahi.
Kuma wannan hali ne nasu fa malam fa, wallahi hali ne nasu kawai, duk hadisin bai da bai musu ba.
Amma baka ji ba prof ya ce hauka ne, wawanci ne, wahami ne, ya sunnan manzon Allah ne. Ai prof ya faɗi.
Malam shi kanshi prop din duk tafiyarsa ɗaya. Akwai lokacin fa da prop yanzu fa prop tantama yake fa manzon Allah ya san gaibu ba haka yake nufi prop din. Duk
Tafiyarsu da kawai in Allah ne matsi bakin shi sai ya zo ya faɗi wata magana wanda ya riga ya faɗe ta, ba zai taɓa iya haɗiye ta ba, ta fito. Yanzu da ya zo ya ce ‘yan izala in aka ce ba sa son manzon Allah, fahimtar wancan ne, wane ne da menene, ai ba Allah ne matsi bakin shi, ai sai ya taɓa faɗa da ai magana cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne da sauransu, menene, ba son manzon Allah, duk ai ta shafi wannan ai.
Allah ya sa mu dace.
Wallahi ba Allah ne ai Alkasim, ai mala Alkasim, ai abun da ya faɗa malam Alkasim a cikin wannan bidiyo akwai abun da ya faɗa akan Sheikh Sharif Saleh, sannan ya shiru dai bai ci gaba ba, ya fara faɗa ya ce ba daidai lokaci yayi.
Ga wa'ansu nan suna ta kira.
To hatta Sheikh Sharif Saleh, wallahi kana nan zaka ga tonan siriri akan littattafan da ya rubuta daga bakin Sheikh Alkasim.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Allah ya kiyaye.
Amin amin. Da za ku amin.
Gode mala Allah.
Assalamu alaikum. To kana da matsalar network ɗan uwa. Ta WhatsApp kawai ake kira. Shi yasa dai wannan ƙarya yake yi. Ƙarya yake, ba wani wanda ya kira Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Kana magana da Abdullahi Abba ne daga Mina.
To Malam Abdullahi muna jin ka.
Yawwa, Malam, Allah saka muku da alkhairi akan irin wannan ƙoƙari da kuke yi akan wa'annan makaryata. Wallahi, ai ko ɗazun da nake kallon bidiyon nashi da yake wannan maganganun. Kai daga jin wannan maganganun ka san kawai dai abin zafin abin da ya kona mai rai kawai, shi abin da ya dame shi ya kona mai rai. Dan me za a zo a tona wa malamin sa asiri akan abin da ake yi? Shi yana ganin ai a tona wa malamin sa asiri ne. Yasa ya kikiro wannan ƙarairayin kaga lallaftawa. Amma kuma duk mutum mai hankali ya san bai kamata ya ɗauki magana gun wannan ba, saboda abin da ya bayyana ma mutane zahiri ma yana zuwa ya ƙarya a kai.
Gaskiya ne.
Abin da ya bayyana ma mutane zahiri ma yana zuwa ya ha'inci. Yanzu kamar batun abin da ya yi na cin mutuncin su Malam Jafar da su Malam Albani, na cewa ya musu ƙarya ya ce su yan Boko Haram ne da kaza kaza kaza, da ya zo ya yi magana ya ce a'a, shi yanzu aka ce ya ce sai yana ba su haƙuri akan abin da ya faɗa akan su, yana ba iyalan Malam Jafar da Malam Albani haƙuri akan abubuwan da ya faɗa akan su. Da ya zo kuma shi da kanshi fa ya faɗa, kuma ya san maganan ya yi yawo, kowa ya ga abin da ya faɗa. Da ya zo kuma sai ya ce ba akan wannan ba ne. Ni abin da yake ɗaure min kai, babban abin da ya sa ƴan ɗarika hau ne ya faɗa musu yasa suka riƙe wa'annan a matsayin malamai, ba su da malaman ne.
A gaskiya ba su da shi, ba su da shi. Wannan haka yake ba su da
Ba su da malaman da suke zuwa suna musu bayanin ilimi da abubuwa.
ba su da
Rashin malaman ne yasa suka ɗauki wa'annan a matsayin malamai kawai. To nan asiri kawai ƙarshen su ne ya zo yasa suka riƙe wa'annan a matsayin malamai kawai.
A gaskiya ba su da shi. Gaskiya ne wallahi, haka ne, haka ne yanda ka faɗi wallahi. Jahilai ne a matsayin malamansu.
Ƙarshen su ne ya zo, ba haka ba irin wa'annan maha'inci da duk maganar da zai zo ya siya yayi ha'inci ko ya jahilci. Duk maganar da zai siya ya ha'inci ko yayi jahilci, wai ya ce wa Malam Alƙasim, Malam Alƙasim ya kira shi wai ya ce mishi wai abubuwan da yake faɗa akwai ilimi a ciki. To abubuwan da yake faɗa akwai ilimi a ciki, sai aka yaya. Shi ana fa ya so nuna cewa wai ai a nan ma in ka kula da asalin bayanin ma zaka ga ma ya so ci mutuncin shi professor ma.
A sosai kuwa, tunda wallahi haka ne.
Sai ya ce wa Professor Makari shi ya tura mishi, wai shi ya tura mishi nan bai shi. Oke, wato Professor Makari bai da abubuwan da ke gaban shi yanzu, har yana da lokacin da zai tura Malam Alƙasim nan ban shi Abul Fatai. Kaga a nan ma a bayanin da ya nuna cewa Malam Alƙasim shi malam shi Professor Makari ma kamar yana mushi wani hidima ne ma. Hau ne kawai ya faɗa musu yasa suka riƙe wannan a matsayin malamai kawai. Ni abin da na fahimta kenan, in ba haka ba ai hatta wannan bayanin da ya zo ya ce wai ai bai san ka ba da kaza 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 kaza. An ka duba comment section a lokacin nan zaka ga gaba ɗaya kowa na cewa ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. A comment section kowa ƙarya ta shi yake ta yi kawai.
Allah ya sa mu dace. Ni wallahi kana ji, Allah ya shirye su.
Wallahi. Eh.
Ni wallahi ko da baka kunya Allah, ai ka ji kunyan ma mabiya.
Na'am.
Ko da mutum baya kunyar Allah, ai ya ji kunyar dai mabiya.
To amma wai mutum ya zo ya kun ƙarya kirikiri, mabiya sun gani, ka ce ka san mutum, ka san fuskar shi, ka san shi saboda an zauna da abokin, ya zauna da abokinku, ya zauna da abokinku, ya yi muƙabala da abokinku, sannan daga baya kuma ka zo ka ce baka san shi ba. Kuma ai ta magana ka ce baka san shi ba saboda tsabagen rashin kunya. Ko shi ni ban ɗauka, ban san me ya ɗauka in ya zo ce ya san ka ba, ban san me ya ɗauka in ya zo ce ya san ka ba, ban san me shi, ban san me tsoron da yake ji in ya ce ya san ka ba.
Eh, abin da yake faruwa kana ji, ai tsoron guda ɗaya ne. Wato ana zuwa da abin da ya fi ƙarfin tunaninsu a ilimi, ba za su iya warwarewa ba.
A
To idan suka ce suna ji, suka ce sun san mutum, ai gazawarsu za ta bayyana.
eh
Wannan shine kawai ai.
Shine.
Okay, shi yasa zaman lafiyar su gwanda su ce ba san ku ba kawai.
Yawwa, kaga ba sa ji, ballantana a ce suna ina ba su zo ba. Shine abin.
Eh, to amma kuma dai yanzu kaga ya tabbata duk mai hankali, kuma abun mamaki yanzu wannan ba rauni ba ne da gazawa a ce kai kullum sai dai ka dinga cewa baka san mutum ba, amma mabiyanka da suke sauraron ka suna sauraron shi. Wannan ba gazawa ba ne. Kullum in yana karatu fa mabiyan shi da mutanen su sun dinga cewa Alkanawi, Alkanawi, Alkanawi. Ai ko don wannan ma in ma bai san ka din ba, ya kamata tun a wannan lokacin ya san ka.
Allah ya sa mu dace.
Amma kuma wai kullum haka za a zo a ce Alkanawi, Alkanawi, kuma haka ba zai kara jin kunya bai sai kuma bai san ka ba. Kuma ina ganin duk mabiyan shi suna cewa Alkanawi. Ko lokacin ba da ka zo ka taɓa yin kira, mutum uku sai da suka ambata mashi kai yana cewa bai san ka ba. Mutum uku a cikin mabiyan shi sai da suka ce Alkanawi, yadda suka ambata mashi kai, amma duk da haka yana sake cewa bai san ka ba.
Eh mana, saboda ba zai iya kara abin da ake yi ba ne. Allah ya sa mu dace.
Ai ko da a ce bai san ka ba a da, in ya zo ji mabiyan shi sun damu da kai, ya kamata ko a wannan ma ya san ka, ko don wannan ma ya san ka. Ai wannan abin da yake shine asalin gazawa ma.
Allah ya sa mu dace.
Wannan abin da yake shine asalin gazawa ma. Wannan abin da yake nuna bai san ka ɗin nan ba, kuma kullum kana karatu a social media ya ce bai san ka ba, wannan abin shine asalin gazawa na ƙarshe.
Eh wala ba su iya kare shehunansu a gaban mu ba ne.
Kawai dai abin
Wallahi shine magana. Kakka ƙara kakka rage, wallahi ba su iya kare shehunansu a gaban mu ba.
yanzu
Shi yasa tsaya kawai su nuna.
ai tun a lokacin da na ƙara gamsuwa,
Shine kawai wallahi.
tun a lokacin da na ƙara gamsuwa suna jin tsoron ka, lokacin da ka taɓa kiran Abbas Sadauki yana wani karatu akan Malam Jafar, da ka shigo ya ƙi barin ka kai magana, ya dinga ai wai baka da natsuwa ne, ai Malam Kakisu ya ce baka da natsuwa.
Okay.
Wani irin Malam Kakisu, wani Malam Kakisu, bayan kullum kuna tare da Malam Kakisu. Ya zo na ta cewa ai baka da natsuwa ne, tare da cewa shi ne ya nuna rashin natsuwan nashi a wurin, ya ƙi barin ka kai magana ko muskala zakatu, kuma yana cewa baka da natsuwa.
Ai ya san in ya bari ne kana ji tsirara zan masa ne.
Eh, ya dinga cewa wai ai baka da natsuwa ne, ai kaza kaza kaza.
Shi yasa wallahi tsoro suke ji. Ta ƙasa suke gaya babarsu. Ta ƙasa suke gaya babarsu idan Alkanawi ya kira kada ya ɗauka wallahi. Ta ƙasa suke gaya babarsu.
Ni na ma magana akan shirin, akan karatun wani karatu, wani shirme da shi a ba Sadauki ya taɓa ruwa akan
Na gane, na gane. Na gane, na gane shirin.
da ka kira shi ya dinga da ka kira shi ya dinga cewa ai wai ai an ce
Nan wanda ma daga ƙarshe kawai sai ya katse, kawai sai ya sauka ya gudu.
wai daga baya wai sai ya ce wai dalilin da yasa, wai jama'a su ji dalilin da yasa baya sauraron ka, wai dalilin da yasa shi ne wai Malam Kakisu ya ce baka da natsuwa. Wani irin malam wani Malam Kakisu, bayan kullum kuna tare da Malam Kakisu, mutane suna gani, kuma sannan ya zo ce Malam Kakisu kuma ya ce in ba hauka ba,
Eh wala bara dai su iya kare ɗariƙa ba.
in ba hauka ba.
Idan su prof ne ya kamata su fito kawai mu yi da su wallahi shine zancen gaskiya.
Kuma sannan wa'annan da suke neman suna ɗin nan, wanda koya aka yi abu sai an ɗauko an sa a fejin su an ce ga tattaunawansu da wane da wane, sannan ya magana da Malam Alƙasim, sannan a kasa sawa a cikin fejijikan su gaba ɗaya, a kasa samu inda za su samu maganganun
Wannan shine. Ka san wato in mutum ba shi da hankali to yana ɗaukan kowa ma ba shi da hankalin ne.
inda suke nemo. Shi kullum yana magana kamar yana mai da mabiyan shi kamar mahaukata ne, yana raina hankalin mabiyan shi ne kullum masu sauraron shi. Yana raina hankalin masu sauraron shi ne sosai kullum zai magana. Kullum zai magana raina hankalin mabiyan shi yake kawai.
Allah ya sa mu dace.
Ka zo kana cewa wai ilimin mutum ya ce ya goyito abu kaza, ya goyito a littafi kaza, wannan ba shi ba ne ilimi. Dama ayu bai san me ilimi ba, shi kwata kwata bai san me ilimi ba. Ilimin ne ya mai da shi jahilci, jahilcin ya mai da shi ilimi.
Allah ya sa mu dace.
Kamar yadda Malam Alƙasim ya faɗa, ya ce ilimin suka mai da shi jahilci, jahilcin suka mai da shi ilimi, shine ya ƙara tabbata a nan gun.
A gaskiya ne ka shi ne wallahi.
Shine ya ƙara tabbata a nan gun. Ba su san me ilimi ba kwata kwata, sun ɗauka wannan hayaniyan da suke zuwa suna yi na diwani da waƙoƙin da suke zuwa suna yi da shirman nan, wai su sun ɗauka wannan shine ilimi.
Allah ya sa mu dace. Allah ya shirye su. Amin.
Amin, amin, Allah ya saka da alheri.
Aure su suna kira. Amin amin. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam Alkanawi, barka da warhaka.
An wuni lafiya, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wato wannan shirye-shiryen naka gaskiya suna kayatarwa. Abun ban mamaki a ciki shine wato irin yadda kake bayyana jahilcin shi wannan bawan Allah da sauran bayan Allah.
Mm.
Kaga kaman wancan ɗalibin naka yi shi yanzu ai ya sadu da ai wanda wancan na Kaduna mai ɓarota.
Mm. Mm.
Kaga shi ya sadu da ai, kuma idan ka duba adalci ma shi wancan na yafi wannan shi beran fairan ai, saboda shi yakan iya faɗan wasu abubuwa, Allah yakan matsu bakin shi ya faɗi gaskiya.
Amma duk da dai akwai ha'inci, amma shi kuma wannan abin da yake sa yake tsoron ma ya nuna ya san kamalan, abin da ni na fahimta shine saboda har yau bai taɓa jin ka kira kanka da suna malami ba. A ɗaliban ma baka irin nuna kai wani ne. To abin da yake bashi mamaki, ta ya za a ce shi da suka ɗauke shi suka ɗau sarauta suka bashi, suka ɗau sarauta suka bashi, suna ganin shi jarumi ne. A ce to wanda bai kai malami ba ma a cikin malaman sunna, wanda ɗalibi ne ma a cikin malaman sunna, amma ya fito ya bayyana jahilcin shi, an rasa wanda zai zo ya ƙwace shi.
Gaskiya ne. Wallahi.
To ai yana ga idan ya ce ya san ka, yadda yake zagin manya-manyan malamai su Dr. Sani, su Malam Kabiru Gombe, su waye, ce da su zai yi. To a ce ga wani ɗalibi wanda bai taɓa kiran kanshi malami ba, ya fito ya ce jahili ne har so bila adadi, ya ce jahili ne.
Gaskiya ne.
Wanda suka yi ƙoƙarin su ƙwace shi ma, su ma za su nuna cewa jahilcin ne.
Wallahi.
Saboda duk tun da nake bibiyar ka, tun da nake bibiyar ka kake fitowa ka ce gashi yayi jahilci kaza. Yanzu kamar sauran ai da suka gane su jahilan ne, sun yi shiru sun haƙura ai.
Gaskiya ne.
Saboda sun yi shiru sun haƙura. To amma shi bai haƙura ba, kuma yana ganin kanshi akan malami ne. Amma abin da ni nake gani malam, wannan shirye-shiryen suna ƙayatarwa, saboda da yawa daga cikin su mabiyan wanda suke ganin shi malami ne, akwai wanda na ji suna hira isu isu haka, ba su san cewa ni waye ba, yake cewa gaskiya shi.
Na'am. Na'am. Ya salam, ya ƙuri, ya ƙuri, afwan. Wallahi ni na katse ka, afwan, ina tura wani abu. Assalamu alaikum. Amma kai kira zan ɗauke ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Sharhabil, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Karamakallahu. Alhamdulillah, akramakallahu, ina muku fatan alkhairi.
To ni ma ina ma fata alkhairi.
Akramakallahu, wallahi ji da bacin rayuwa na yi bacci, amma ina wayowan gari ne ga wannan program, wallahi da sani jiki na ya sani.
Allah sarki.
Wallahi wallahi je ina kallon bidiyon na shi da cikin bacin rai nake.
A to bacin ran me za ka yi bayan ka san maƙaryaci ne?
Wallahi abin ba da
Malam Sharhabil.
wallahi abin ba daɗi, ga ƙarya ga fili yana ji kuma bai jin kunya, duniya na kallon shi wallahi. Abin shi ne ke tani da hankali.
Yawa sai dai za ka yi takaici kaga mutum yana da awon musulunci, ƙila waɗansu jahilai sun naɗa shi a malami, kaga baya kunya ƙarya. A ka yi takaici gaskiya. Tabbas.
Wallahi abin ya tayar min da hankali, ƙarya ga fili duk wanda ya sani wallahi.
A wallahi gaskiya ne kam. Eh, za ka yi gaskiya.
Ubangiji Allah ya yi jagora, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara tsari.
Amin. Amin, amin. Jazakumullahu khairan.
Na gode, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To ga wani yana kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, da wa muke magana dan uwa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sheikh Alkanawi, barka da rana, kana tare da Aliyu Ibrahim Abu Hafsa daga nan Jami'a Islamiyya.
Na'am. Na'am, Malam Aliyu. Haka ko?
Na'am.
Na'am, sannu zuwa Malam Aliyu, muna jin ka.
Masha Allah, ina muku fatan alkhairi kuma bisa wannan juhudi da ake yi, Allah ya muku jagora kuma ya ƙara ɗora ƙarya akan ƙarya, gaskiya akan ƙarya.
Allah ya mana haka malam.
Wannan abubuwan duk da suke faruwa muna kallon su, kuma wallahi duk mai ilimi ko ɗalibin ilimi in ya kalli waɗannan mutanen zai tausaya mu.
Gaskiya ne, wallahi haka ne.
Suke yi ba su ma iya, me zan ce, ba san makamar ilimi ba. Wallahi duk ɗalibin ilimi in ya gansu zai tausaya musu, kuma musamman Ahlus sunna su ne suka nuna musu hanya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi.
Wannan duk abin da suke yi an nuna musu hanya ne, shi yasa suka samu bakin magana, kamar yadda Dr. Idris Allah saka masa da alkhairi ya ce wallahi sanadiyar shigan Ahlus sunna wancan guraren nasu ne yasa aka ɗago su har ma duniya ta san su ake sauraron su.
Wallahi.
Kuma musamman akwai gabar da nake so na yi tambihi a kanta, musamman kadiyar Dr.
Gaskiya ne.
Idris, Allah ya fito da shi lafiya kuma ya ƙara masa lafiya da imani.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Kaga yanzu abin da ake ciki shine sun zame sun koma gefe guda, sun bar shi da gwamnati domin abin ya fi ƙarfinsu. Kuma wallahi ba sani ba, duk abin da ya shafi Dr. Idris wallahi sai ya ci su, kamar yadda shi ma ya faɗa da bakinsa. Kuma wallahi muna nan muna zuba ido, wallahi ba za mu bari ba.
Wallahi haka ne.
Duk abin da ya samu malamin mu wallahi su sani su ma sai ya shafe su. Sai ya shafe su.
A wallahi kana ji. Ai wanda zaka gina ramin ƙarya, musamman ma irin 'yan siyasa ka haɗa kai da su don cutar da wani wannan malami.
Yawwa, wannan shine kusan
To 'yan siyasa suna zuwa su tafi ne.
ƙwarai ƙwarai
Kuma yadda ka san fati fati ne, akwai za a yi sanda za ta kewayo, kai ma za ka ɗanɗana.
Shi yasa ma shi mutum mai hankali to ya zamanto ya tsama hannunsa daga irin wannan abe baɗan.
Sosai kuwa. Sosai sosai. Yanzu kaga abin ya fi ƙarfinsu, sun tsame hannunsu sun koma gefe guda. Muna sanar da su, wannan sanarwa ce su sani. A hirɗinsu wallahi duk abin da ya samu malamin mu wallahi sai su ma ya shafe su. Sai su ma ya shafe su. Allah ya sa mu dace. Jazakumullahu khair, Sheikh.
Amin amin. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Na gode mana.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Bawule malam.
Ina gajiya, ya gida, ya ibada?
Ya kalau ya.
To ina ganin akwai ƙara a wajejenka gaskiya. Ina so in tashi da Allah ‘yan uwa yanzu yanzu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A karamar Allah kwana biliyan.
To wallahi ga mu nan muna nan.
Abbas Mu'azu ne malam daga Bauchi.
A Malam Abbas Mu'az, kwana biyu, ya gida?
Wallahi mu gode Allah wala ya ƙoƙari kuma.
Wallahi alhamdulillah.
Malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma Allah ya saka muku, Malam Abbas Mu'az.
Allah ya jibinci al'amuran ku yanda kuka jibinci wannan wazifan da Allah ya kuka ya shirye da ku zuwa ga ɗaukan shi.
Allah ya saka da alkhairi, mun gode kuwa.
Wallahi malam, wa'innan mutane ban ɗauka akwai mutum ɗaya da cikin su wanda ya fi ƙarfin yayi ƙarya wa kowa tun daga kan Allah subhanahu wataala zuwa annabi
A gaskiya ne wannan, haka yake.
zuwa ga manyan sahabbai malamai. Wallahi duk wa'innan mutanen ai muna biyan karatun ku. Shatima el Miskin yayi ƙarya, ka tona masa asiri, ka ɗauko littafi ka karanta ƙaryan da yayi ƙarara ba ɗaya ba biyu ba.
Wallahi.
Wasu Professor Magari ma haka. Kowa a cikinsu, wato idan ka cire ƙarya wannan addinin Tijjaniya zai mutu moros.
Allah muku
Wallahi ba ka sake jinsa. Saboda haka Allah ya taimake ku, ya ƙarfafa gwiwan ku, ku ci gaba da faɗan tona musu asiri, a ci gaba da faɗa.
gaskiya ne.
Wayanda aka yaudare su da cewa wai son annabi ne da halala ne da zikiri da istighfari, za su gane cewa wani ne mai zaman kansa wanda maguzanci ma ya fi shi tsafta da kan gado.
Allah ya ganar da su. Gaskiya ne.
Maguzanci ma ya fi shi tsafta da kan gado. Allah kuma ya taimaka, Allah ya ba da sa mana.
Amin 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 amin, mun gode. To akwai waɗanda ya kamata in kira. Akwai waɗanda ya kamata in kira sun kikkirawo. Duk dai da yake yanzu minti 6 ya mun saura. Saura minti 6. Saura minti 6 in tashi insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Wa alaikum. Malam Kanawi, ina maka fatan alkhairi.
Na'am, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, wato wayannan mutane gaskiyar magana suna cutar da mutane, suna cutar da bayan Allah, especially magoya bayan su wallahi.
Eh.
Kaga a ka'ida wannan ba suka ba ne ma da ya kamata a ɗauki labari kowace iri a hannunsa. Dan duk mutumin da zai ma ƙarya a addinance, to wallahi bai kamata ma a rayuwar ka ɗauki wani abu a gurinsa ba.
Eh. Eh.
Me yasa na ce haka?
Gaskiya ne.
Bawan Allah nan fa ƙarar fa ya fito laye fa ya ce hadisin Bukhari shi bai yarda da shi ba. Bata masa ba. Ka duba irin wannan isgalanci ba.
Wallahi. Wallahi.
In dai aka ce kowa zai fito shi ko wani hadisi bai masa, to ai addinin ta lalace. Ba hujja har dan uwansa fa yake ce masa baka kawo koro isnadi ba, ka ce malami kaza ko malami kaza ya ce kaza ya ce kaza saboda dalilin kaza, kai baka kawai ka ce kai baka bai maka ba, kai wa kai a zuwa kai wa a musulunci.
Wallahi sun matsala. Wallahi.
Kuma na biyu, a maganar da ya je gida gane cewa wannan yaron moloho ne, dolo ne, bai san karatu ba, ka ce wai a ɗauko ana ce a littafi kaza malami kaza ya rasu shekara na kaza ya ce.
Wai ba ilimi ba ne wannan ba. Ka samu matsalar network. Ka samu matsalar network, ka sake kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdullahi.
Malam Alkanawi, barka da wannan lokacin.
Ya gida, ya ibada, ka kira shiri ne?
Na'am, eh.
Na'am. Sanda zuwa, ya gida, ya ibada?
Sunana Sunana Abdullahi Dallaji daga Bauchi State, Nigeria.
Malam Abdullahi, ai na ga number ma na ga suna.
Na'am. Na'am, ya gajiya, ya ƙoƙari.
Ɗalibin dakta kenan. An wuni lafiya, ya ibada?
Wato shi wannan beran fairan akarama kalla ni na daɗe da sallamarsa.
Na'am.
Dalili kuwa shine duk mutumin da baya jin tsoron ƙarya ma mutane, Baya jin tsoron ƙarya ma Allah, baya jin tsoron manzo Allah, kuma baya jin tsoron al'umman da yake. Yayi ƙarya jiya yau ya warware kansa, yayi ƙarya jiya yau ya warware kansa, yayi ƙarya jiya yau ya warware kansa. Wallahi tun ina cikin lissafi har na sallama masa, wallahi wannan a jahilai ni na rasa yadda zan ajiye shi wannan. Amma babban illa da ta sa yake wannan ya kai ya komo, ya kai ya komo din, ni ina da kyakkyawan zato wallahi akwai ranar da in an ce kafa kyamara, a zatona in an ce kafa kyamara ya magana, wallahi ba zai yi ba. Yanzu in baka duba ba, yaya za a yi? Ai shi babar tasu da yake ta dariya yake cewa ake mana Alkanawi, ai shi ya san abin da suke faɗa masa, shi ya san yadda suka dosa. Ta kasan kowa yakan kira shi ya ce in Alkanawi ya kira kar ka ɗauka, in Alkanawi ya kira kar ka ɗauka, in Alkanawi, wai shi ma yana sake tambaya wai mai Alkanawi din. Kenan ya nuna cewar Alkanawi wani zaki ne a cikin zakunan sunna wanda Allah ya turo cewar duk wanda ya kansa sai ya dirkake shi. Mu babban zaton mu kenan gare su. Muna maka addu'a da fatan alkhairi, wallahi muna maka zato na alkhairi, muna fatan Allah ya ba.
Allah ya saka da Amin, amin, amin. Malam Abdullahi, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. To dan uwa, kana da matsalar network fa. To ina ganin zan tashi ɗan uwa, bai fi mutane uku ba. To ga wani nan yana ta kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da
Kana magana da Usman daga cikin garin
Malam Usman, kana da matsalar network Malam Usman. Kana da matsalar network Malam Usman ta nan wajenka. Akwai ‘yan kaɗan waɗanda suka yi ta kira, zan kira su sai in tashi. Saura minti 2 in tashi. Saura minti 2 in tashi, saura minti 2. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malal Kano, ya kake?
Na'am, ya ji an lafiya gida, ya ibada, na ga kiranka. Ka kira shiri ne?
Ya Allah ya gajiya. Eh, na kira shi.
Okay, alhamdulillah, ina jin kai ne na ƙarshe insha Allah. Ana jin.
Eh, na ji cikin maganan shi ya ce shi Alkasim to shi wane ne, shi ba wancan professor ne. To zan tambaya shi, in baka da takardu baka da ilimi?
Hello?
Ace in baka da takardun karatu ba ilimi ko?
Eh, ina jin ko abin da yake nufi kenan.
Don shi wancan shehun su Shehu Ibrahim shi professor ne ko kaka? Da Shehu Ahmadu su professor ne, sun ma suna takardu.
A ba professor ba ne Shehu Ibrahim.
A to ya ce ai to ka yi mishi bayani, ka yi mishi bayani ce ko ba takardu akwai wanda su ba su takardu amma suna da ilimi. Ai ka yi mishi bayanin ma.
Allah ya sa
Na bayanin nan baka kawo shi ba. Kawo bayanin nan ka gaya mishi.
Ya in dai akan Malam Alkasim ne, wallahi shi karan kansa ya san ƙarya suke. Kuma malaman nasa wallahi sun san ƙarya yake.
Saboda shi ne nake kai mishi bayani, kai mishi bayani. Ba takardu ne ilimi ba.
In dai akan Malam Alkasim ne, wallahi ƙarya yake. Malaman nasa ma sun san ƙarya yake. Kawai dai na fahimci wato Kawai dai ba sa kunya ƙarya ne wa al'umma.
na san shi.
Allah ya shirye su.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Assalamu alaikum.
Amin, jazakumullahu khairan. A gaskiya Malam Yusha'u, in kana kira lokacin da za a tashi Malam Yusha'u, zan daina ɗaukar ka. Kaga yanzu na ce wannan ne na ƙarshe Malam Yusha'u, amma baka kira ba tun ɗazu. Sai da na ce wani na ƙarshe ne sannan kai kira. Malam Yusha'u.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, zan daina ɗaukan ka Malam Yusha'u, sai da na ce wani ne na ƙarshe sannan kai kira, tun ɗazu ba kai kira ba.
To Sheikh, muna jira yan bidiya su kira mana.
Ai ka san ba su kira ba, sai dai su ta zage-zage a comment.
Eh wallahi Sheikh, Allah saka muku da alkhairi. Wallahi Sheikh, ka sa abin da ya bani mamaki, inda na ji ka buga shi wannan jahilin Professor Makari. Shi ne ya dagwara suka bangali inda yake cewa kaman Wai abinda shi Sheikh Alkasim Hotoro ke kawowa ya ce wani ga ya rasu shekara kaza, an haife shekara kaza, ya yi karatu riƙa. Ko wannan nan ba shi nan daga cikin ilimi. To me yasa ake rubuta littattafai na tarihi fa? Eh, Sheikh Alkanawi.
Wai ya ce wai ba ilimi ba ne wannan.
Eh, wa ba ilimi kenan, ba shi cikin ilimi. Na ce to ma'anar rubuta littattafan tarihin waɗanda suka gabata daga cikin addinin musulunci magabatanmu, me yasa ake rubutawa?
Shirme ne.
Kuma isnadi, ta yaya ake gane isnadi?
Shirme ne kenan.
Me yasa muke da bayan isnadi ana da kuma abin ganga tarjama kan rawi? Me yasa fa?
Sosai kuwa. Dan dai a sa shi a sikeli ba, shin ya haɗu da wanda ya ce ya ba shi labari ko dai bai haɗu da shi ba, shin sun yi zamani ko ba su yi ba?
A jarhi wa ta'dil da ake karantar da mu cikin hadisi, a jarhi wa ta'dil shi ma ma'anan shi in dai wannan abin da Alkasim Hotoro ke yi ba shi daga cikin ilimi, to ma'anan waɗannan ilimomi. Almasu Ibn Mubarak ke cewa al-isnad min ad-din.
A kasan shi jahili ne fa shi. Shi inda ya kutsa ya yi karatun, shi ba zai san mahimmancin wannan ba ne.
A wallahi malam Kanawi, kana fadiwa jahilai ne ba.
Ba zai san mahimmancin wannan ba ne.
Malam, kana fadiwa jahilai ne. Gaskiya ina ya ce na yadda jahilan ne, amma shan na dai duba dai, to dai akwai dan dai wani dai wallahi yanzu kuma cikin kwanakin ga ababa da ya faru sai na fara lalle waton ahli suna kaskantar da kansu, waton wanga yara social media ne jahilai ne kuma na sausan nan ba irin na kanana ma, wato ba shakka kan ba san komai game da batu addini ba fa.
Wallahi. Wallahi sun matallahi.
Tun daga tauhidi, alfiki, al hadisi ba san komai ba fa Sheikh Alkanawi.
Ba san komai ba. In kaga suna wannan sai fassarar diwani. Shi ma fassarar diwani idan aka ce wa manzon Allah ƙarami ɗan ƙanƙani su fassara su yi gaba.
Yawwa.
Shi suka sani gaskiya.
Bayan da suka ba lokacin su kenan daga koyan wani dan ƙananan larabci she kuma diwani abinda suka sani kenan. Kuma ai ba wai Najeriya ba, duk da suke haka suke yi.
Allah ya sa mu dace.
Inda suka gane ana ci abinci da addini shi kenan, ta shirin shi ce to yanzu na karanta diwani, bari in intikal kawai in koma in ce ni ma ina karantar da addinin musulunci. Amma wallahi maganar shi ya karɓar na rena da shi da kuma ma malumman su ma na tarikan, don su prof bai karantar da su wanga ilimi ba ne yasa ya fito yana wanga jahilci. Da da gaske sun karantar da su ai ya ji kunya Sheikh Alkanawi yayi wanga magana kan social media ko karya nake yi?
Gaskiya ne. A gaskiya ne, gaskiya ne, wallahi haka ne.
Yawa yawa, domin wallahi duk wani talibi na gaske Sheikh Alkanawi ya ji kunya a zo ana batun mutum na kawo sunanakin rawi ya kawo tarjama su ya kashe ka ce wannan nan ba shi daga cikin ilimi. Duk wani talibin ilimi dai in dai na gaskiya ne ya ji kunya a ce wanga magana ya fito bakin shi.
Kaga ilmu takhrij ya rushe shi. Ilmu takhrij ya rushe shi. Wane ya rawaito wani duk ya rushe.
Kuma Sheikh Alkanawi wannan ma da fulu ni ba ake sawa a jami'a ko ba haka ba? Ma da ni mai zaman kanshi.
Sosai kuwa takhrij ba, amma ya rushe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh wallahi.
Subject ne mai zaman kansa a jami'a. Amma kaga ya rushe shi, ya ce duk ba ilimi ba ne.
Wallahi Sheikh mai zaman kansa.
Allah dai ka yi mana tsari da jahili.
Kuma yana daga cikin madan da talibai ke doka hankalin su su sa, saboda in kai kuskure wurin kama sunan shekaru kana wasa sai ka samu rasi.
Wallahi wallahi kana ji, kaga wannan abun wallahi ba duk kai ba.
Na'am.
Na rantsi da zatin Allah ko Prof Ibrahim Makaribi zai iya ba wannan abun, wallahi ko shi ba zai iya ba.
Na'am.
Wallahi.
A to sai ka yi rantsuwa Sheikh Alkanawi, sai ka yi rantsuwa.
A'a wai ai ma'ana kana ji dan mu nuna musu muhimmancin abin ne da kuma wahalar abun.
Na'am.
Wallahi ko Prof Ibrahim Makari bai iya wannan abun ba, ba zai iya ba kuma wallahi.
Kuma bai da wannan ilimi.
Ba duk kai ba ne ai, wallahi ba duk kai ba ne. Ina ganin za mu tashi, afwan za mu tashi, ga wani nan yana ta wannan. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Sakunkuna na baka dan na tashi.
To ya Sheikh, wannan program da ake yi gaskiya wannan yaron ya zama makaryaci a rayuwa. Kuma inda Allah zai baka iko ne akai a gayyato mana Malam Alkasim Hotoro.
A'a a'a, ai kana ji, sai Prof ya fito yayi magana.
Wallahi ya Sheikh. Eh na'am. Eh dan wallahi idan yaron na bai da kaiwa.
Eh sai dai Prof din ya fito yayi magana. In Prof din ya fito yayi magana to Malam Alkasim zai fito yayi magana. Eh amma wayannan wawaye jahilai waye zai tanka su? Ni ma din ma kawai saboda tausayin mabiya ne ma ni ma na zo na zauna.
To ka duba wai Saboda ƙaryan tsiya, saboda ƙarya kawai ga yazo ya ce wai Malam Alkasim ya turo ya kira shi, ka duba ƙarya ba.
Allah ne ma. Wai ya ce abin da yake yi wai akwai ilimi a ciki. Kai.
Wai har ya kiyaye ce wai Malam Alkasim ba bai da ilimi. Wallahi ko prof bai sai ya sha gaban Malam Alkasim Hotoro ba, ko prof.
Allah ya sa mu dace. Zamu wannan za mu tashi mu bar shi haka insha Allah. Jazakumullahu khairan.
To shi ba matsala.
To kamar yanda ƴan uwa kuka gani, akwai waɗansu ƴan videos da zan ɗan daddanna. Na ji an ce akwai ɗaya jahilin nawa ko mai ɓaro ta yake na can Kaduna, shi ma an ce ya fito ya yi magana akan wai abin shi ma haka. To duk gaba ɗayanku a musulunci ba ku cancanta a yadda da maganar ku ba in dai musulmi na ƙwarai ne ba tawagar sheɗan ba. Dan ƙaryar ku ta riga ta bayyana. Tsaya ku ga wannan shi mai ɓaro ta jahilin, na bashi littafi, na bashi shafi, na karanto masa, sai gashi ya ɗauko littafin ya ɗauko shafin, amma da yake daƙiƙi ne, jahili ne, ya ringa ɗaga littafin yana kewayawa. Kaga babu amanar ilimi, sa'an nan akwai makantar jahilci. Gashi nan za ku gani inda zai abin
Ad-Durratul Kharida Sharhul Yaqutatul Farida, kace mujalladi na 1 shafi na 66.
Yayi ƙarya, yayi ƙarya babu.
Dan Allah jama'a, duk wanda yake da wannan bugu na Ad-Durratul Kharida ya je ya duba, idan ƙarya muke yi.
Kuma irin nashi ne.
Darul Fikri kuma irin nasa ne.
Haka exactly nashi kenan.
To
Kun ga ya ce shafi na 66.
Na 66 haka ya faɗa.
Kuma duk wanda yake ganin Alkanawi na daga Ad-Durratul Kharida, wannan kalan ne exactly irin nawa ne.
Irin shi ne.
To bari ku ga shafi mujalladi na 1, kun gani ko?
Mujalladi na 1.
Mujalladi na 1, kun gani, wallahi ƙarya yake yi, babu. Kun ga mujalladi na 1, gashi nan volume 1. Kun gani ko?
Ad-Durratul Kharida Sharhul Yaqutatul Farida.
Kun gani? To bari ku ga shafi na 66, kun ji da kunnen ku. Da ku tabbatar da tataccen magareci ne.
Yana
Tataccen magareci ne. Kullu abubuwan da suke su shishirya abubuwa. To yanzu ina so ku duba ku gani. Wannan kun duba gashi ai shafi ne na 66 gashi nan. A ka'ida na larabci, rubutun larabci, wannan shine 66, kun gani? To ku duba tun daga farkon shafin nan sama, zan yi muku sama, zan yi ƙasa. Za ku duba ku gani, wallahi tallahi ba wannan abin da ya karanta. Kuna gani ko?
Ba baitin waƙa ma ko ɗaya a wannan.
Bari ka gani, gashi. Kuna gani?
Ok, akwai baitin waƙa.
Eh akwai, amma ba wannan bai na karanta mai baitin ai.
Ba su ba ne.
Kun gani? Kun gani? Yan uwa, ina fata dai kuna gani, ku yi shaida. Kuma nashi irin wannan ne, duk wanda ya san, kun gani ko? Kuma nashi irin wannan ne, kun san yana ɗagawa. To ya tabbatar da cewa Alkanawi tatattan shiryayyen makaryaci ne. Duk abubuwan da yake zuwa yake karanta muku, ƙarya yake karanta muku, ha'inci yake karanta muku, san zuciya yake karanta muku, babu gaskiya tattare da shi.
To ina ganin bayan an wannan na zo washe gari na nuna masa wajen, na nuna wa ƴan uwa da suke bibiya wajen. Eh, na nuna wa ƴan uwa da suke bibiya wajen.
Mun bi
Aghsini faqad dhaqa az-zamanu bi ahlihi.
Eh, gashi gashi gashi.
Sharhul Yaqutatul Farida kace mujalladi na 1 shafi na 66. Dan Allah jama'a, duk wanda yake da wannan bugu na Ad-Durratul Kharida ya je ya duba, idan ƙarya muke yi.
Kuma irin nashi ne.
Darul Fikri kuma irin nasa ne.
Haka exactly nashi kenan.
To daga ƙarshe muna tahaddi.
Za ku gane.
Jahili na kwanaki ya zo ya sa wani jahili a gefensa, wai shi ma shehu ne. Na karanto musu abu cikin littafinsu Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 1 shafi na 66. Na karanto abu, suka zo suka ringa ɗaga littafin gashi, suka ringa juya shi, suka rikitar da jahilai, suka ce ƙarya ne babu abin. Kuma na rantse da zatin Allah akwai abin. Shi yasa ni wa'annan mutane na rasa kansu. Su ga su jahilai, ba su san littattafansu ba. Mun fi su karanta littattafan nasu, mun kuma fi su sanin littattafan nasu.
To a yanzu dai kana ji inda muka tsaya, wa yakshifu kullal karɓi, nan za ka fassara.
Mujalladi na 1 shafi na nawa?
Kaga kakkamai da mu baya fa, mun wuce nan kawai dai, wa yakshifu kullal karɓi illa ka da fi kenan.
Daga faɗi shafin mujalladi na shafi na nawa? Baka faɗi.
Shafi na 66. Oke, kai baka san baitin ba ne.
Kamar ya san baitin ba.
Gashi littafin, kun ga Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Gashi ga littafin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Kaga Al-Juz'ul Awwal, juz'i na farko kenan, Darul Fikir. Kaga to mu koma wancan jahilin ya ce ai babu wannan baiti, wannan bashi ne da zan biya.
Na ce zan zo na haska gashi. Kun ga juz'in, kun ga littafin Ad-Durratul Kharida juz'i na 1 ko? To mu buɗo gashi shafi na 66 gashi. Kaga shafi na 60 da nawa? Da shida. Shafi na 66, to ga baitin. Kun ga shafi na 66 gashi, 66.
Ina zuwa. Tsaya na mayar da kyamarar baya inda abin zai fi fitowa. Ku yi haƙuri da Allah. Za in mayar da kyamarar baya inda abin zai fi fitowa. Tsaya na mayar da kyamarar baya inda abin zai fi fitowa.
Ga Ad-Durratul Kharida sharhi na Al-Yaqutatul Farida gashi. Ga littafin Ad-Durratul Kharida sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Kaga al-juz'ul awwal, juz'i na farko kenan, Darul Fikr. Kaga to mu koma wancan jahilin ya ce ai babu wannan baiti, wannan bashi ne da zan biya, na ce zan zo na haska gashi. Kun ga juz'in, kun ga littafin Ad-Durratul Kharida juz'i na 1 ko? To mu buɗo gashi shafi na 66 gashi. Kaga shafi na 60 da nawa? Da shida. Shafi na 66, to ga baitin. Kun ga shafi na 66 gashi, 66. Yawa, ga kuma baitin a cikin shafin gashi. Idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati janiya wahid al-asri aghsini faqad dhaqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'dham al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki as-samawati wal badari wa ya'tika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil bardi wal bahri. Gashi ga farkon baitin: idza masaka zamanu, idan zamani ya shafe ka, yauman wata rana, bidaimihi da matsassa, ka ji matsa, fanadi kai shela, kai kira, ka ce aya Tijjani, ka ce ya Shehu Tijjani, ya wahidal asri, ya ɗaya ɗayan zamani, a gisini, a gaza mini, tallafa mini, taimakanni, faqad daqa zamanu bi alihi, haƙiƙa zamani ya kuntata da ma'abucinsa. Fa ya'tika bil altafi fi mu'zamil amri, zai zo maka da tausasawa shi Shehu Tijjani cikin babban al'amari. Ba nan zai tsaya ba, wa yakshifu, zai kuma yaye kullal karɓi, dukkanin wani bakin ciki, an ka gabarin ka, bi himmatin, da yimma. Wannan shine in suka zo gabatarwa suke cewa ya himmata shekhi ihdri lana bi hadhal mahdari, ya yimma shehu ki halatto mana a wannan waje. Shine cikin Jawahirin Rasail Shehu Ibrahim ke cewa washabu himmata shekhi fi zalika kulliha yahsul muradu wa huwa ma'akum haisu akhatartumuhu bi qulubikum wa dhalika sirrun kabirun. Yace washabu himmata shekhi, ku lazumci yimma Shehu Tijjani cikin hakan dukkaninsa sai abin da ake nema ya samu. Sai ya ce wa huwa ma'akum, shehun yana tare da ku Shehu Tijjani, aisu akhatartumuhu bi qulubikum, duk inda kuka ɗarsa shi a zuciyarku yana tare da ku. Shehu ya ce wa adha sirrun kabirun, ya ce wannan ma sirri ne mai girma. To wannan washabu himmata shekhi da Shehu Ibrahim yake cewa, to da wannan yimman ne Shehu Tijjani zai yaye ma dukkanin bakin ciki, shine wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmati, zai yaye ma dukkanin bakin ciki da yimmarsa, alat fauka aflaki samawati wal badari. Sannan kuma wa ya'tika, zai zo maka shi Shehu Tijjani, bil khairati, da alkhairai, min kulli janibin, ta kowane ɓangare zai zo maka da alkhairai, ba fa Allah ba fa. Sannan wa yadfa'u ankal karɓa, zai ingije bakin ciki ga barinka, fil barri, cikin dandagaryar ƙasa, wal ba'ari, da cikin teku. Kaga gaba ɗaya wai wannan shine tawassuli, wannan shine tawassuli. Ka shiga tsanani ka bar Allah, ka ringa cewa ya Tijjani.
Daga faɗi shafin mujallar ne, shafi na nawa? Baka faɗi.
Shafi na 66. Oke, kai baka san baitin ba ne?
Kamar ya san baitin ba.
To in dai ka san baitin yana cikin littafin kuma ka karanta, ina ruwanka da tsayawa wani wannan?
To ai kai a'a, saurara ga shi, ai kai kanka yanzu baitin da na kawo.
Oke, ko wani ne nan yake lakana?
To kun ga ya ce.
To ina ganin wayannan su ne aka turo su zo su ƙaryata Mala Alƙasim Hotoro, da wancan jahili da wannan jahili. Kaga na farko ba su da adalci cikin magana, ba su da adalci cikin magana, maƙaryata ne, kuma duk ƙaryarsu ta bayyana. Da haka ba za ku taɓa zuwa ku ba mu labari mu yadda da shi ba, in dai a musulunce ne. Kai a ƙa'ida ma na musulunci ba ku cancanta a karɓi ilimin manzan Allah, addinin da manzan Allah ya zo da shi a wajen ku ba, a ƙa'ida ta musulunci. Kamar yadda Imam Malik ke faɗi, Imam Zahabi ya kawo a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Imam Malik ke cewa la yu'khadhu al-ilmu an arba'atin, ba a karɓar ilimi daga mutane guda huɗu. Na ɗaya ya ce safihin yu'linu safaha wa in kana arwan nasi, wawa wanda ke bayyana wawanci a zahiri a fili, ko da ya fi kowa kwankwaɗa ilimi. Prof ya siffanta Abul Fatai da wawa saboda ya kai wa Sahih Bukhari suka. To Imam Malik ya ce ba a karɓar ilimi daga wawa wanda ke bayyana wawanci. Sannan na biyu ya ce wa sa'ibi bid'atin yad'u ila hawahu, ba a karɓar ilimi daga ɗan bid'ar da yake kira zuwa ga son zuciyarsa, inji Imam Malik. Na uku kuma ya ce wa man yakdhibu fi hadisin nasi wa in kuntu la attahimuhu fil hadisi, da wanda yake ƙarya cikin zancen mutane ko da bana tuhumarsa yayi ƙarya cikin hadisi. In dai zantuka na mutane zaka zo kai ƙarya, kamar Abul Fatah ya zo ya ce bai san Alkanawi ba, sai kuma gashi yana ya san shi. Wannan ma ya zo yayi ƙarya, an gaya ma littafi, an gaya ma shafi, ka buɗo shafin, amma saboda ha'inci da rashin amana da ƙarya ya ringa babu wajen, wai babu baitin, gashi an buɗo fejin wanda kun gani na nuna muku. To irin waɗannan ba a karɓar ilimi a wajensu, ba a karɓar ilimi a wajensu, don wannan ilimin amana ne kuma addini ne. Kamar yadda Ibn Sirin ke faɗi, yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Lalle wannan ilimin addini ne, wannan ilimin addini ne, ku duba ku ga daga wa za ku karɓi addininku. Ba ka karɓi addini daga maƙaryaci. To Imamu Malik ya ce wanda ya kasance yana ƙarya cikin zancen mutane ba a karɓar ilimi a wajensa. Sannan na uku ya ce wa abidin fadilin la yahfazu ma yuhaddisu bihi, da kuma mai falala mai ibada wanda baya kiyaye abin da yake faɗi, baya haddacewa. To shi yasa ku fito ku ce Malam Alƙasim wai ko bai kiran prof ba, a'a ko prof baya kiransa yayi masa tambaya ta ilimi, saboda kai kaza kai ka zo ka ce yayi kiranka. Na farko a mizani na musulunci ma bai kamata mu yadda da kai ba, bai kamata ma mu karɓi ilimi daga gurinka ba, bai kamata ma mu karɓi labari daga gurinka ba, dan ƙaryarka ta bayyana a zahiri. Kuma banda wawa ba mai irin ƙaryar da Abul Fatai yake yi, banda wawa wallahi sai dai wanda akwai wawanci. Wawancin ne yasa ya ce akwai hadisin Yahudawa cikin Bukhari kamar yadda Prof ya bayani. Wawancin ne yasa ya ce bai san Alkanawi ba, kuma ya zo ya ce ya san shi. In banda wawa ba mai irin wannan abu. Shi yasa bai kamata a karɓi wannan labari daga gurin ku ba, kuma Prof ɗin shi ya kamata ya fito ya ƙaryata. Idan bai fito ba za mu ɗauki abin ne hakan ya faru, saboda la sukuta li ma'radil kalami lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun, as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Ba a shiru gurin da dole a yi magana, shirin bayani ne, tabbatarwa ne cewa hakan ya faru. Da haka shi da aka ce yana kira ya samu fawa'id, shi ya kamata ya fito ce baya kira, in kuma ya shiru yana kira din. Wannan shine ka'ida ta addini, ita ce ka'ida ta ilimi. Sannan kuma jahilin da aka turo wanda ya zo yana ƙaryatawa ya rusa ilimi mafi mahimmanci cikin ilimin hadisi. Wai ya ce ai ba ilimi ba ne Mala Alƙasim yake yi.
Shine wani an haife shi lokaci kaza, ya mutu lokaci kaza, wai ba ilimi ba ne wannan. Wai an rawaito cikin littafi kaza, cikin littafi kaza, wai ba ilimi ba ne. Tarihul wafayat shi ba ilimi ba ne. Wanda wannan ilimin ilimi ne mafi tsada cikin ilimin hadisi a gurin ɗalibai ba jahilai ba. Wanda dole mun sani shurutu qabulul hadis, dole shurutu qabulul hadis dole akwai ittisalus sanad. To ba yanda za a san cewa an samu ittisalus sanad, sanadi ne muttasil, dole sai an san al-mu'asara tsakanin wane da wane, sai an san al-liqa. Dan in ba kai zamani da mutum ba, ba yanda za a yi a samu silsilatul rijal ta tabbata, silsilatul rijal an wane an wane an wane, dole za a samu al-inqita. In aka sami al-inqita sifa ce ta da'af, amma da yake tantirin jahili ne kai. Kuma idan ba a san kaza an rawaito lokaci kaza, kaza an rawaito lokaci kaza, ta yaya za a san annasikh da almansukh? Shi yasa wannan barna kai cikin ilimi, jahilci kai da wauta. Wannan ilimi ne mafi tsada cikin ulum na addinin musulunci, cikin ulum na hadisi. Amma da yake kai din jahili ne, baka karanta ba, baka sani ba, prof ya turo ka kake barna, ka zagi malima, ka zagi ilimai, ka rusa hadisan manzon Allah, kai suka cikin musulunci, duk da sunan kana kare ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne kai, Allah kuma ya ganar da al'umma su gane addinin gaskiya. Allah ya ɗora kowa akan turbar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da zami yi wa al'umma. In kun yi ƙarya mu zo mu bayani, ba ma cin mutunci, ba ma zagi. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.